Aminci tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha zuwa ga al'ummar musulmi don a fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. A yau wannan tasha mai tamu mai albarka za ta kawo muku ci gaba da muƙabala da aka yi da Sheikh Ahmad Imam da Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan Maulidi, inda wannan muƙabala da aka yi ita ce zama na biyu kenan, ita ce na biyu kenan wanda suka fafata, a inda wannan muƙabala wannan ta fi kowace muƙabala da suka ɗauka zafi, inda aka fafata sosai, an kai ruwa rana akan hujjar yin Maulidi. Shi Sheikh Ahmad Imam yana kan fahimtar lallai Maulidi abu ne mai kyau, yin sa halak ne. Shi Dr. Idris Dutsen Tanshi kuma yana kan har yanzu yana kan shi fa Maulidi wai biɗa ne, ba halak ba ne ba, bai kamata a yi ba. Inda aka zube hujjoji sosai, an yi ruwan hujjoji sosai a cikin wannan muƙabala, wanda gaskiya wannan muƙabala ya kamata duk mai son gaskiya ya tsaya ya saurari wannan muƙabala, kuma ya tsaya ya saurari muƙabala tun daga farkonta yanzu da za mu ɗaura har ƙarshe, shi ne mutum zai gane gaskiya. Idan ka je ka kalli kaɗan baka ci gaba ba, gaskiya ba za ka fahimci inda aka dosa ba. Lallai lallai muna ba da shawara a ƙoƙari a tsaya a ji muƙabalar nan har ƙarshe, shine in Allah ya yarda za a tabbatar da gaskiya. Domin akwai waɗanda za a ga su suna ɗaura muƙabalar rabi ce, yayyankewa suka yi. To in Allah ya yarda wannan full ce, wannan wacce aka yayyanke ɗin, magana ta gaskiya ba za a fahimci inda aka dosa ba. Wannan ita ce full na muƙabalar da zaman muƙabalar da aka yi ɗin, aka yi na biyun. A yi ƙoƙari a zauna a saurara, a nutsu, a nutsu a saurara, kuma a ji ta daga farko har ƙarshe. Shi ne mutum zai samu natija, zai fahimci gaskiyar lamari a tsakaninsu. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu sada ku da malamai a ji wannan muƙabala, wanda Malam Muhammad shi ne ya zama kamar alƙalin muƙabala a zaman muƙabalar da ake. Kafin nan, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu mai albarka ne, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like, kuma a yaɗa wannan karatu, a yaɗa shi sassa daban-daban kamar irin su social media haka, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, don al'umma su ji su amfana su san inda gaskiya take. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sunana Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi.
To malam, muna ce afuwa da muka barka kan line ka jima, Allah ya ba da hankuri. Na mai zan muna jin
To.
Amin da Allah.
ka, ka shigo gidan da hujja za ta ƙwace ka. Na'am, muna jin ka, menene naka tsokaci?
Eh, gaskiya ne. Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka.
Amin.
Malam Muhammad, akwai ɗan roƙo da nake so dan yi kafin in faɗi abin da zan faɗa.
Na'am. To muna jin, Allah ya sani.
Roƙon da nake kuma na ɗaya shine zuwa ga shi Malam Ahmad da ya karatu.
Na'am.
Na'am.
Da Allah idan ina magana, kar ya yi magana ƙasa-ƙasa, ya banni in na gama shi ma sai ya yi, saboda ai ana so a fahimta ne.
Eh,
Amma yana magana ina magana, shi yana magana ƙasa-ƙasa, kaga masu sauraro ba za su ji ba.
yawwa.
Ba za su ji nasa ba, za su ji nawa ba. Kaga zaman bai amfani ba, kuma an yi ne don mutane su fahimta.
Na'am.
Haka wannan roƙo ne don Allah, idan ina magana aka bani, in aka bani, kar ya sa baki, ya bari in na gama ni ma zan bashi lokacin sa yi magana.
Yawwa, to assalamu alaikum.
Ai program shi yake
Na'am. Na'am.
wannan.
Amma ka san
Yawwa, to assalamu alaikum.
Allah ya sa. Yawa, na biyu kuma na biyu roƙon da nake abu biyu ne. Don Allah idan na masa tambaya, kar ya sauka kan topic, ya zagaye ta waɗansu bayanai. Domin aljawabu yutabiqu su'al. Amsa yana dacewa da tambayan da aka yi mutum ne. Kar ya yi jumping, ya je ta wani surutun da ba shi na nema ba. Haka nan don Allah mu taƙaita. In na tambaye ka, ka ban amsan tambayan da na maka.
To
Kar ka je ka ɗauko ka yayi mu waɗansu abubuwa. Don yayi mu waɗansu abubuwan shi dai sa mu bar topic ɗin.
Assalamu alaikum.
Ni kuma in koma kan wancan.
To to assalamu alaikum.
To malam, mun ji mun ji yanda ka faɗi, bari
An ji
To
malam kuma yi
roƙona?
assalamu
magana sa gabanin ka yi tambaya.
An ji roƙona?
Yawwa.
A Duba na ce ba.
Yawwa, to alhamdulillah.
Ai wannan roƙo ne ko ya amsa ko bai amsa ba sai abin ai ban yi tambaya ta ba.
To alhamdulillah.
Eh, mun sani, amma watakila zai faɗi
Ai ban yi tambaya, ai wannan roƙo ne.
To tsaya.
cikin roƙon kan nan yayi ko bai yi ba.
Ina da abun da zan faɗa ai ni ma.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, doctor, abun da nake so da farko, yadda ka shigo haka, to insha Allah in an tafi a haka, to za mu yi abun da za a iya fahimtar juna. Kuma ni magana da nake, yawa, abun da nake so kawai da kai shine, kamar yadda ka faɗa, in kana magana, to in barka ka yi maganarka.
Alhamdulillah. Na'am.
Ka bar ni in yi magana ta.
Na'am.
Sannan abu na biyu, abu na biyu da nake so shine, shi wanda yake kai yanzu shine Malam Muhammadu yana tsakani.
Na'am.
Shi wanda yake tsakanin nan, za in kai magana na minti 5, to za ka yi haƙuri ka bar ni in yi magana na minti 5.
Na'am. Na'am.
Wataƙila an fahimci me nake magana a kai.
Mun gane.
Na'am.
Ai da ma an yi tambaya ka, ai kai zaka ba da amsa ko minti nawa zaka yi.
Assalamu alaikum. Yawa, yawa.
Ya zanto dai amsan da ka ba ka abin dan tambaya ne.
Yawa, Malam Muhammad, Malam Muhammad, yawa, an fahimce ni.
Kai baka da kaidi.
Na'am, sosai an fahimce ka.
Kai baka da kaidi ai.
Yanzu yanda za mu yi ni ba.
Yawa, to.
Yanda za mu yi ni ba.
To, sannan
Yanda Malam Ahmad, ku bar mini shirin nan.
Na'am.
So nin kawo ka'idan mu na Isha FM gaya muku tunda Malam ya sunan shi Malam Dr. Idris ya shigo yayi nashi sokaci ne, mun ba shi daman ya sauka, amma cikin sokacinsa ya doki minti 2 zuwa 3 ko 5 haka yayi. In ya sauka ke ma mun baka mintinka har mintocin malam ya kai insha Allah.
Shikenan, shikenan.
Okay, to a'a, ina zuwa in na fahimta.
To.
Na'am.
Kamar yayi maganan minti 30 sannan sai in biyo baya.
A'a, minti 2, minti 2 zuwa 5.
Haka yake.
She ya ƙyale ya baka dama
Okay, to.
Yawwa.
kai ma ka yi naka
Yawwa.
Yawwa.
tambaya, ka yi naka jawab.
Yawa, to na yadda da haka, na yadda da haka sosai.
To,
Kuma yawa, kamar kafin mu shiga magana ɗaya da zan faɗa ita ce, kamar yadda Malam Idris, kamar yadda kake cewa akwai tambayan da zan maka don kar mu fara magana ka ce to a ya zan tambaye ka kai ma, saboda kaga kai ba ɗalibi bane, kai malami ne. Amma idan misali ɗalibi ya shigo yake magana, to zan iya ajiye waɗansu abubuwan kamar abin da ya shafi tambaya ɗin. Ka fahimci magana? Saboda ai don a fahimci abubuwan a yadda suke, sai mu yi a waɗannan sharuɗa ɗin.
Na
Ma'ana dai
Allah ya gafarta malam.
Malam Imam, abin da nake so abin da nake so mu fahimta shine idan Malam Idris ya yi tambaya, ba yi tambayan shi gaba da shi an ba shi amsa, in aka kare shi a yi masa tambaya.
Nace ba.
Yawa, to babu matsala. Dama ai maganar a yadda cewa ni ma zan yi tambayan.
Eh, shikenan malam, muna tare da kai.
Sosai kuwa.
Yawa, shine ba matsala.
Muna tare da kai.
Yawa, sai dai na abin Malam Muhammad.
Bismillah, bismillah.
Na'am.
Abin da yake so dan jawo hankalin malam shine, idan na masa tambaya, to idan yana buƙatan ya mun tambaya, in dai a cikin abin da na faɗa wanda muke magana kai, in yana buƙatan mun tambaya zai mun. Amma kare ɗauko wani abu irrelevant ya ce zai mun tambaya a kansa dan ban tambaye shi ba. Wannan ba ka'ida ba ne. Ya kamata a san haka. Amma na kan bayanin da na yi ne, in akan bayanin da na yi ne, da Allah
Ina zuwa. Assalamu alaikum. Abin da nake magana ai yanzu na Yawa, shi yasa yana da kyau dama Malam Muhammad.
In akwai wani abin da ya shiga lungu, za ka iya tambaya na, malam, me kake nufi da kaza? Amma kar ka ɗauko wani abin da ba shi na tambaye ka ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam Muhammad.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Ahmad.
Kana ji na?
Malam Ahmad.
Ai bari ka ji.
Ah, don Allah kowa ya bar min fagen, kowa ya bar min fagen don Allah. Malam Idris, muna jin tambayanka, ku bar min fagen.
Yawa.
Ku duka muna jin tambayanka.
Na farko, yawa, na farko.
Na'am.
Tambayan nan da yaron nan mai tambaya ya kira, ina jin na farko ɗin nan, bawan Allah da ya tambaya na ɗaya.
Na'am.
Ya yi tambaya, Malam Ahmad, baka ba shi amsa ba. Sai ka je kai ta ba da bayani akan abin da ba shi ya tambaye ka ba. Cewa ya shin Shehu Tijjani ya yi maulidi?
Ba shi amsa ba.
Ya ce Shehu Tijjani ya yi maulidi ko bai yi ba? In ya yi, a bashi gurin. Sai ka ce, "Ah, to ai wannan bayan kai wancan bayani cewa manzo Allah ma ya maulidi, sai kana ce masa wai ai bai da matsala kan wannan." A yana da matsala mana, tunda an ɗauki girmama manzon Allah da son sa an dangana wa maulidi. Har ana ganin cewa in baka maulidi kai makiyin manzo Allah ne, baka girmama shi. Muna jin wannan maganganu suna fita a bakin waɗansu. To kaga shi yana da matsala. Dole a san shin Shehu Tijjani yayi maulidi ko bai yi ba. In bai yi ba, to me matsayinsa? Shi ma da a dangana shi makiyin manzon Allah ne?
Ko bai girma manzon Allah? Ai tambayan da yaron yayi kenan. Sai ka je kana mai bayani ai manzon Allah mai maulidi. Bai tambaye ka kan manzon Allah ba. Ai matsalar manzon Allah kan duk wannan ja'in jan da ake yi a kanta ne, yayi ko bai ba kai ma ka sani. Amma shi yana maka magana Shehu Tijjani yayi maulidi, in yayi faɗi gurin shikenan, sai ka ce yayi ga wurin da yayi, a bai yi ba sai a wuce. Haka nan don Allah ka riƙa tsaya kan topic, don Allah ka tuna ba akwai masu sauraron ko suna da hankali.
To, Doctor, tambayan ka farko shine shi dangane na yaro na shi Malam Shamsu kenan ko?
Sun san tambayan da aka maka, sun kuma san amsar da suka da ka bayar. Shamsu ne kowa wanda ya shigo daga farko ba a bashi amsa ba, ya kamata ya bashi amsa. Ɗaya kenan.
Eh, Shamsu kenan.
Ka gane?
Malam Na'am.
Ni barin jenawa. Ni barin jenawa. Akwai tambayan da na yi masa bai ban amsa ba a wancan, har ya bai ban amsa ba, yanzu zan maimaita masa ita ya sake ji kuma ya samo amsan. Na ce sallan idi, ranar idi ta zo, da karama da babba mun san me da mu yi. Da hanyar da za mu tafi ma an nuna mana, da abin da muka je can za mu yi an nuna mana. Shi in ranar maulidi ta zo mai shari'a ta ce ni guda ɗaya, amma fa da nassin hadisi. Ga manzo Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza. Manzo Allah ya koyar da aikin haji, manzo Allah ya koyar da azumi, ya koyar da sallah, ya koyar da komai. To maulidi in addini ne, in ranar maulidi ta zo me aka ce mu yi? Ɗaya ko biyu ko uku, kuma kai tsaye da nassi. Don Allah kada malam ya fita. Shine wannan tambaya na ta farko kenan. Ina da tambayoyi da yawa da dan masa, amma na ta farko ne. Ina jin sa, bismillah, ina sauraron ka tsaf.
To, ka doki minti 3 cikin mintocinka da muka baka.
Ina da 27 kenan, ina da 27.
Shi yasa
Bismillah.
To yanzu Imam.
To, assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
To, in na fahimci tsarin, don saboda ya kamata in fahimci tsarin sosai, yanzu zan bashi amsarsa. Idan na bashi amsarsa, sannan kuma zan masa tambaya. Sai idan na gama, sannan shi ma, yawwa, wannan shine ka'ida.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa. To, da farko na faɗa dangane da Shehu Tijjani da aka kawo. Abunda na faɗa nake cewa mu je Shehu Tijjani bai yi maulidi ba, misali irin wannan da muke magana a kai. Amma ba ina magana akan maulidi bil itlaq, ina nufin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tambaye shi dangane da azumi ranar Litinin. Sai ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, saboda ranan ne aka haife ni. Saboda haka duk wanda ya yi azumi ran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi maulidi. Shi ya sa ma ko a ranan ai na yi bayani nake cewa idan kana magana kaifiyar da ake tafiya a kanta ita ce aka ce mata bidi'a, kuma mu a wajenmu bidi'a ce mai kyau. Sai muka kawo dalilai wanda muka shimfiɗa ya sa ya zama mai kyau ɗin. Muhallu shahid, abin da amsar da yake cikin waɗannan bayanan da na yi cewa Shehu Tijjani idan bai yi irin wannan taron ba, yana daga cikin wanda dai sun yi maulidi ta hanyoyi da yawa, wanda kuma hanyoyin nan shine akwai azumi, shine akwai abin da ya shafi kamar girmama wannan ranar wanda yake ɗauke da wannan ma'ana duka. So idan ka ce bai yi maulidi ba, to ba a yi adalci a wajen ba. Tunda har muka ce Annabi ma ya yi, to ai magana ta ƙare. Sannan na faɗa nake cewa ai saɓawa ko saɓanin fahimta duka wannan ba matsala ba ce. A dangane da maganan da ka faɗa ta ranan, ai na faɗa ɗazu kuma na ƙara sharhi a kai, nake cewa kamar yadda kake cewa Shehu Ibrahim bai yadda da kasuwan bidi'a ba, misali kamar yadda ka kawo, sai na ce maka mu je bai yadda da kasuwan bidi'a ba, amma misali yana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kake cewa, kamar yadda yake cewa shi mai tambayan ɗazu, to shi ya zauna akan fahimtan Shehu Ibrahim. Sai nake ce a'a, ai Shehu Ibrahim shi yana maulidi. Kaga tunda yana maulidi, kai a wajenka kuma maulidin bidi'a ne. To me yasa shi yayi maulidin? In ka tafi akan maganar da Shehu Ibrahim ya faɗa, to ka dawo akan abun da ya aikata in kuna tafiya iri ɗaya kamar yadda ka ayyana. Ina gani in dai doctor ya saurare ni, maganar da na faɗa kenan.
Malam Ahmed, gabanin dokta yi magana, dokta, wai ranar Maulidi me aka gwada a yi kamar ranar Idi da Ramadana?
Bani da matsala. To, okay, to azumi eh Azumi.
da sauransu, me aka gwada a shari'ance a yi?
Ai na ma riga na faɗa. Su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil ithnaini.
Ko.
An tambayi annabi dangane da azumi ranar Litinin. Sai ya ce zaka yawmun wulidtu fi, saboda ranar ne aka haife ni. Kaga ashe akwai azumi kenan kan maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai yanka ma na faɗa, Alhafizu Suyuti ya kawo hadisi na Anas wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaita. Har nake cewa ko da akwai waɗanda suke ganin hadisin bai inganta ba, amma su Suyuti suna tafiya akan aiki da hadisi wanda yake mai rauni akan falala, akan falala. Al-Imam Nawawi yana tafiya akan haka. Malamai kai al-Imam Nawawi yake cewa an yi ittifaki ma akan, an yi ittifaki akan haka, wanda suka saban ba su da yawa. To saboda haka an yi yanka kamar yadda yake cewa akka an nafsihi ba'da ma bu'isa nabiyyan.
To.
Ya sake yanka wa kansa bayan an aiko shi a matsayin annabin Allah. Sai yake cewa wannan yanka da ya yi ne don ya gode wa Allah da ya samar da shi a matsayin rahmatan lil alamin. Sannan Sheikh Nasiruddin Dimashqi ya kawo mas'alar Abu Lahab, duk da a wasu suna ganin cewa bai inganta ba dai, duk da hadisi yana cikin Sahih Bukhari, suna ganin mu'allaq ne, a'a kaza. To amma maganar da nake faɗa ita ce har yau dai muna nan kan ka'idan aiki da hadisi ko wanda bai inganta ba, matuƙar wato manufa in mai rauni ne akan babin falala ana aiki da shi. So saboda haka ya tafi akan cewa ran da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama ya inta wuyaye, wato ba yana nufin cewa ya san annabin ma aka haifa ba, amma duk da haka sadda ta masa amfani. Shi yasa Sheikh Nasiruddin Dimashq yake cewa idza kana hadha kafiran ja'a dammuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi tala umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Wato dai duk abin da zai ɗauki ma'ana na girmama annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan ranan kenan kana iya yin sa, ba wai ya keɓe ma kawai da azumi ba, da dukkan wani abin da shari'a ta yadda da ka yi shi a wannan ranan, ai bai kore ka yi shi don muwafaka da wannan ranan ba. Hasali ma kana iya samu inda kyakkyawan niyyar ka akan kyautata wato mu'amalar ka ko ziyara ko wasu abu kana iya yi.
Malam Ahmed, minti 5 ka kai.
Yawa.
Minti 5.
To wannan shine a taƙaice, wannan shine a taƙaice.
Shi yasa a taƙaice dai mun fahimci wannan ranar mai azumi, mai sadaka, mai yanka duka suna ciki.
Ina very good. Ana yi ƙwarai, duka ana yi.
Mun fahimce ka.
Malam Muhammad, salamu alaikum.
To, na'am. Wa alaikum salam.
Bai ban amsa ba.
To.
Bai ban amsa ba.
Na'am.
Ya ji ya yi dogon bayanin da ka bani na gama mana.
Ah, to Ban baka amsa ba.
Yanzu fa muka na roƙe ka in ina magana kai shiru dan Allah. Na ce Malam Muhammad, kana ji na?
Na'am. Na'am.
Bai ban amsa ba. Maganan da na yi, na ce in ranar Maulidi ta zo, me za a yi? Sai ya zo yana cewa wai ai ranar duk abin da bai saba ma shari'a ba za ka iya yin sa a matsayin girmama manzon Allah. To yana son nan ma ya kawo hujja, ya kawo dalili akai wa faɗi hakan. A littafi fa, ba ni son kame kame. Ina ne aka ce ranar Maulidi ta zo kai komai?
To saurare ne. To ya tsaya. Tunda tambaya yayi.
Littafi ba da kuma bayani. Malam Muhammad, ka ji
To
Na'am, mun ji.
tambayan don ka maimaita masa in dai wani guri ne.
Eh, mun ji. Kace ya kawo ya kawo littafi ya
Ka ji tambayan?
to to
Ya
kuma ya yi bayani.
to
aka ce littafi ne magabata ko maganan manzon Allah ko sahabi da ya ce ko me kana iya a wannan ranar Maulidi, shi ma in kai shi maulidi ne, shi ne ke son gurin a rubuce.
to to ga assalamu alaikum. To to
Ka ji tambayar Malam Muhammad don kare fite je wani guri ya bata mu sauraro lokaci, ya bata mu lokaci.
Na'am, mun ji.
Ga amsar, ga amsa din.
Ka ji?
Na'am, mun ji.
Ga amsa.
To bismillah. Bismillah, ina ji.
Al-Hafiz Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, kamar yadda Al-Hafiz
Ina ji.
To,
takhrijuha ala aslin sabitin wa qad zahara li takhrijuha ala aslin sabitin wa huwa ma sabata fi sahihaini. Samun asali akan maulidin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana mun a cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qadima al-madinata wa wajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura fasalahum faqalu
Malam Imam Ahmed na samun matsalar network. To, Malam ya dawo.
Malam, kamar kana samun matsalar network wurin. Kai. Ya ilahi. Malam na samun matsalar network.
Malam Muhammad.
Na'am, Sheikh.
Malam Muhammad.
Na'am.
Shin kai baka fahimtar mai maganan ka ya fita waje ne ka dawo da shi? Kai baka iya wannan fahimta ne a matsayin ka na moderator? Ka gane cewa ba tambayan da aka yi ba kenan, ka dawo da shi kan hanya?
Sheikh,
Ai ya kamata a matsayin ka na moderator, in ya bar layi sai ka dawo da shi, in ya bar layi sai ka dawo da shi.
eh, amma
Kaga wannan zai bata mu ainihin audience ɗinka lokaci. Zai bata mu audience ɗinka lokaci.
Sheikh, lamarin karatun kun ga
Ba za ka bar shi ta maganganun da irrelevant kuma a ce ai wannan su masu sauraro za su kosa. Malam Muhammad, a matsayin ka na moderator, ai ka ji tambayan, sai ka dawo da shi, ka ce ga tambayan da malam ya kawai, ka bashi amsa mu wuce.
Wurin Sheikh,
Yanzu ya je yana sake kawo a cikin Fathul Bari, yana kawo maganan
wurin da na fahimta na dawo da shi, Amma ko wanga danganin karatu ne, karatu kuma wani zubi mu karatu bai kai wurin ba.
maulidi. Amma dai ko bai kai ba, za ka gane ya bar layi, ya bar tambaya. Tambayan da Hausa ake, ba da Larabci ba, da Hausa ce. Tambayarsa ne ina littafin da ya ce ranar maulidi duk wani abin da ka yi in dai da saba shari'a maulidi ne, ce wa ya faɗi haka? Shikenan kawai sai faɗa. Sai faɗi littafin, sahabi ne ya faɗa, manzon Allah ne wa faɗa, shikenan sai a wuce.
Oh, zan kirawo shi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, Malam Muhammad, duk bayanin da na yi nan ba a ji ni ba ne?
Ka samu matsalar network wurin nan.
Ah, to bari in maimaita. Ana ji na yanzu?
Amma gabanin ka maimaita, ya kamata ka yi hankuri, ka yi hankuri, ninke rokanka, ka faɗi abin da ka fahimci malam ya faɗi tukunnan ka ba da amsa.
Eh, ai shine yanzu ya ce in faɗa masa, ku saurare ni. Ya ce in gaya masa kamar yadda nake cewa mutum yana iya yin duk abin da shari'a ta amince da shi. Ai haka na faɗa ko? Abin da shari'a ta yadda da shi in kai a wannan ranan bata saba da daidai ba, tun da dama abin da shari'a ta yadda da shi ai kowane rana kana yi. Don yayi muwafaka da wannan ranan ai bai zama matsala ba.
Amma wai ka wai ka kawo littafi kuma ka kawo littafi kuma ka yi bayani.
So saboda haka shi ne Na faɗa ha ya duba cikin Hawilil Fatawa na Alhafizu Suyuti. Zai ga wannan maganar da na kawo cewa Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake cewa wa qad zahara li takhrijuha ala aslin sabitin wa huwa ma sabata fi sahihaini. Maulidi asalinsa ya bayyana mun cikin abun da ya zo daga Sahihul Bukhari da Muslim. Min anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qadima al-madinata wajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura fasalahum faqalu yawmun aghraqa Allahu fi fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala. Lokacin da manzo Allah ya isa garin Madina, ya samu Yahudawa suna azumin Ashura, ya tambaye su me yasa, suka ce saboda ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna ya tsiratar da Annabi Musa, suna yi ne saboda su gode wa Allah akan wannan ni'ima. Ƙarshe Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa yustafadu, fa'idan da za a samu a jikin wannan hadisin, fi'ilu shukri, wato a aikata duk abin da ya ɗauki godiya ga Allah. Sai yake cewa a ƙarshen magana sai yake wa ayyu ni'imatin a'zamu minan ni'ima, wace ni'ima ce tafi wannan girman ni'ima, bi burudi hadan nabi nabiyyur rahama, wajen bayyanan wannan annabi annabin rahama. Kaga a nan Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗi maganar cewa yustafadu, za a fa'idanta da aikata abun da duk ya ɗauki ma'anan godiya wa Allah. So saboda haka wannan kalma ce in muka koma abin da yake sa mutum ya gode wa Allah ai suna da yawan gaske. To wannan ni'ima ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za a mata haka kenan, kamar yadda na faɗa, wannan ita ce maganar da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya faɗa.
Na'am, mun gode Malam Imam.
Malam Muhammad.
Na'am.
Bai ban amsa ba.
To.
Bai ban amsa ba.
A'a.
Abinda bari sake maimaita masa yaji. Bari maimaita masa yaji. Kai ne kace kowane abu mutum zai iya yi matukan bai saba ma shari'a ba in yayi maulidi. Nace ko akwai littafi? A maganar karanto Ibn Hajar ba ita ce amsa na ba. Ba ita bace.
Kana Malam, kana karkatar da maganan nan fa, kana karkatar da maganan nan.
Ba ita bace.
Ai
Na kai ta ina? Na kai ta ina?
Nace
Yanzu kai ban ce ka karkatar ba, ni za ka ce na karkatar? Magana fa kai ka faɗe ta.
Ina zuwa. To assalamu alaikum. Kar mu koma
Ai masu sauraro suna ji, ko da ai tariya baya, ai tariya baya mana.
To assalamu alaikum.
Kai masa tariya baya ji
Abin da zaka faɗa, ayi haƙuri.
Yi masa tariya.
Abin da za Faɗa, ka ce baka su da abin da na faɗa ba kawai.
To dama dan yi gamsu, tambaya daban, amsa daban.
To ga tambaya na ni ma, to ga tambayoyi na, ni ma ga tambaya na.
Ai dole ba dan gamsu ba. Kai ba ni ba. Ba ni ba, ba ni ba, mai sauraro ma ba zai gamsu da wannan amsa taka ba. Yawwa.
Malam, ga tambaya na.
Shin wai lazumi ne kai in abin da kai karatu sai kai wata tambaya daban? In dai kai tambaya nake akan abin da na tambaye ka.
Malam Muhammadu.
Akan abin da na tambaye ka.
Malam Muhammadu, ce kana tsakaninmu, kuma a babin adalci sai a yi adalci.
Kenan ka kasa ba da amsa kenan yanzu.
Na'am. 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 Amma yanzu
Ka ce to yanzu ni ma zan masa tambaya.
Imam Ahmad. Yanzu malam wai tambayan shi bai shiga ba. In bai shiga ba, shi mu kira nashi ya shiga gabanin ka yi masa tambaya.
A ba fa bai shiga ba, bai gamsu ba. A'a, ba kana ji na?
Na'am.
Bai yadda ba ne, bai gamsu ba ne.
Okay.
Yawwa, saboda haka tunda bai yadda ba, bai gamsu ba, shikenan ni sai a bar
Ni ma in masa tambayoyi. Wala ni zan gamsu da nashi.
Abin da nake cewa ba.
To malam, muna jin ka ta nan, muna jin ka ta nan insha Allah.
Malam Ahmad, kana ji na? Ai tambayar da ma ba ta buƙatar tambaya. A fili fa yake kamar littafi zai ban da guri. In ba gazawa ba, ya zaka ce zaka mun tambaya? Ai gazawa ne wannan. Tambaya ne ka ban littafi ka kasa. Da yayi wannan magana kuma ka ce zaka mun tambaya, kaga wannan akwai gazawa a ciki. Akwai gazawa.
Ban faɗi littafi.
A matsayinka na ka zo malami, ka bari in gama. A matsayinka na malami ka zo ka karantar, mu masu sauraron ka muna da haƙƙi mu maka tambaya akan duk abin da ka faɗa.
Malam, muna jin ka ta nan. Muna jin ka ta Malam Ahmad, muna jin ka ta nan, kaka kira waya, muna jin ka nan.
Yawwa,
To,
Malam Ahmad,
ana ji na ko? Shi ma yana ji.
Yawa, kana ji na?
Malam
Yawwa, bari in ƙarisa yi magana. Bari in ƙarisa yi magana. Ana ji na?
Muna jin ka gabanin Malam Ahmad ya maka tambaya.
Assalamu alaikum.
Yawwa, tambaya kawai ne masa.
Ana ji na?
Da kace a ranar ko me aka yi in bai saba ma shari'a ba, ai an yi maulidi. Nace ko akwai littafi ko akwai maganar manzon Allah ko maganar sahabi?
Manufar me nake? Manufar me?
Kaga in akwai sai ka kawo.
Ina zuwa.
Maganar ka mun tambaya ma ba ta taso ba.
Ina zuwa. Manufar me nake?
Maganar ka mun tambaya bai taso. Ka ce za ka yi mun tambaya nuna gazawar ka ne. Gazawanka ba za ka iya bada amsa ba.
Assalamu alaikum.
Amma za ka iya kawo mana.
Wato da ka natsu, ka ce za ka natsu a yi maganan kuma ka gagara ka natsu.
Kawo gurin. Sai kawo gurin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, malam doctor, abinda nake so da kai, idan dan Allah muke wannan abu, wallahi ya kamata ka natsu.
Wa alaikum assalam.
Gaskiyar magana kenan. In dai don Allah ake yi.
Wallahi dan Allah ne. Wallahi dan Allah ne. A nitse nake.
To To ka ka natsu.
A nitse nake. Wallahi ni a nitse nake. Wallahi a nitse nake. Amsa kawai nake so.
To
A nitse nake.
Magana na da na faɗa, ka ce ban faɗi littafi ba, amma in ka koma baya da masu sauraro duk sun ji abun da na faɗa. Na ce ka duba Hawilil Fatawa na Alhafizu Suyuti. Na faɗi wannan. Amma kaga ba ka
Abin da ya faɗa ba shi ba shi aka shi ne mai amsa ba. Na ce ba malam tsakani da Allah, tambayan da na maka shi Ibn Hajar ne a cikin abin da karanta akwai inda yace komai ke a ranan, akwai inda ya faɗa haka abin da ka karanta.
To ina zuwa. Saurare ni. Saurare ni, malam.
Ina sauraron ka. Ina sauraron ka da kyau.
Yanzu ni nake magana ko kai ne? Yawa, to ka bar ni in ina magana ka bar ni.
Kai ne na baka dama, ci gaba.
Nace in ina magana ka bar ni.
Bismillah. Ci gaba. Ci gaba.
Yawa, abinda na faɗa.
Ci gaba.
Kaji ni na faɗi magana na, nace mu abin da yake ɗaukan ma'anan maulidi, duk abin da ka yi shi a wannan ranan, matuƙar shari'a bata kore wannan abun da manufar kana murna da ranar maulidi. Wannan shine abun da na faɗa. Sai nake cewa saboda dama ai duk abun da bai kauce wa shari'a ba kana yin sa kowane rana. Sai kake ce in kawo dalili, haka ne? Sai na ce maka Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kafa hujja da wannan hadisi akan sama wa maulidin asali cewa lamma kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata wajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura fasalahum faqalu yawmun aghraqa Allahu fihi fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi fi yawmin muayyan. Har zuwa faɗin Al-Hafiz Ibn Hajar, sai yake cewa yustafadu, abunda za a fa'idanta ƙarƙashin wannan hadisin, fi'ilu shukri, aikata duk abun da yake na godiya wa Allah. Godiya wa Allah kalma ce na dunkulalliyar kalma ko sai ya har ƙarshen magana sai ya ce wa ayyu ni'matin a'azamu minan ni'ima, wace ni'ima ce tafi wannan girman ni'ima? Manufarsa samuwan manzon Allah. Ko mu za mu ce ba mu da ni'iman da tafi wannan ai. Ka gani? To saboda haka Shi ne abun da na faɗa maka. Tsakani da Allah, in muna yin wannan abu don Allah, in muna yin wannan abu don Eh, na gama.
Nace ba fi'ilu shukuri, saurare ni ka ji. Ka gama? Ka gama? Ka gama?
Eh.
Fi'ilu shukuri shine kai komai.
Eh.
Fi'ilu shukuri da wannan Ibn Hajar ba shine kai komai. In an bi ma wannan abun da ka kawo, fi'ilu shukuri shine kai komai.
Menene ma'anar yake gode wa Allah akai? Na ce ba, malam, da Allah saurare.
Aka ce fi'ilu shukuri, ina so wai ka fassara mana gundarin bakin.
To me kake fahimta da kai komai?
Fassara mana gundarin bakin ne fi'ilu shukuri. Nace ba fassara mana gundarin bakin ne fi'ilu
Komai fa a cikin malam, ka fahimci wato maganar inda nake so mu riƙa gwada maganganun da muke yi.
A'a, dubi mana, dubi mana. Nace ka fassara mana gundarin kawai. Fi'ilu shukuri me ma'anarsa da Hausa?
Saurare ni.
Gundarin bakin
Yawa. Aikata abun da ya ƙunshi godiyan Allah.
fi'ilu shukuri.
Abun da ya ƙunshi godiyan Allah.
Yawwa, fi'ilu shukuri. A'a, bai ce abin da ba, yace fi'il shukuri kawai.
Eh?
Don yana faɗan abu Yusufa min al-hadisi ne. Ba inda ya kawo ma fi'il menene shukuri.
To ina zuwa. To ina zuwa. To ka yadda, ina zuwa.
Me fassarar fi'il shukuri?
Ka yadda Alhafiz ɗin ya ce a gode wa Allah.
Fassara mana fi'il shukuri.
To ina zuwa.
Nace ba, a'a, kada koma baya mana.
Ya bayyana wani irin hanyar za a gode wa Allah?
Kalmar nan da ka karanta. Nace ba, Malam Ahmad, saurare ni mana.
Wato ka saurare ni.
Ka yi karatu ne.
Yawa.
To, gama, gama, gama.
Eh? Yawa, maganar da nake faɗa.
Bismillah.
Wannan kalmar ma'ananta dai gode wa Allah akan ni'imominsa.
Eh, fi'il shukuri.
Shi kuma gode wa Allah, Al Ibn Hajar ya ayyana wani irin godiya ne?
Yawwa, kuma
Ka fahimci me nake magana?
yawwa.
A doctor, doctor.
Ya ayyana.
To me ya ce?
Nace ba, ai, da aka ce fi'il shukuri.
Ta wani hanya?
To ka gama, da ka saurare ni?
Eh,
Ka gama?
Eh, ina sauraron ka.
Da ka karanto fi'il shukuri.
Haka nake so mu dinga.
Na farko, da Allah saurara ka ji ne. Ta ai baka banni ba.
Eh, ina jin ka.
Shukuri dai mufrad ne. Haka ne? Fi'ilu ma mufrad ne.
Eh.
Haka ne? Dukan su mufradi ne, ba jam'i. Aka ce fi'ilu shukuri. Nace ka ka fassara mu wannan kalma yadda suka zo mufradat.
Eh.
Ka fassara su me suke nufi. Kar ka shigo da naka a ciki. Tare da cewa wannan ba dalili bane, amma dai a nan din ma ka ba da amsa me ma'anan fi'il shukuri shine ka aikata dukkan komai.
Ba fa dukkan komai kamar ya ma'ana abun da ya shafi abun godiya wa Allah.
Ka ba da amsa. Ake komai wani abu da zai bai saba shari'a ba da sunan maulidi.
Na godiya wa Allah. Kana ji na? Na godiya wa Allah.
Nace ba
Shukuru din na godiya wa Allah. Hanyoyin da ake godiya wa Allah su nawa ne?
Ai anan ma da ya magana fi'il shukuri, ai bai kawo magana kalmar maulidi ba, abinda muke tattauna kai. Kai ka fassara shi da maulidi.
To shi ne yawa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina da ka kawo inda ya fassara shi da maulidi.
Doctor, kana ji na doctor?
Ina jin ka.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Da yake cewa wa ayyu ni'imatin a adamu minan ni'ima.
Ina jin ka.
Wace ni'ima ce tafi wannan ni'imar?
Kawo inda ba
Waye yake maganar ni'ima?
Kawo mun kalma ɗaya. Kawo kalma ɗaya da Ibn Hajar ya ambata na maulidi a wannan gurin. Kawo kalma ɗaya tak. Kai ba yanzu kana faɗa abin da bai faɗa ba ne.
To ina zuwa, ina zuwa, saurare ni.
Kawo kalma ɗaya tak da ya ambaci maulidi a
Abin da ya faɗa. Ai akan maulidin aka tambaye shi. Akan maulidin aka tambaye shi.
Sai kalma ɗaya da ya faɗi maulidi shi Ibn Hajar ɗin. Na ce ba kalma ɗaya da ya faɗi maulidi Ibn Hajar ɗin.
Ya akan maulidin aka tambaye shi.
Kawo gurin a karatun.
Su'ila anil ihtifali bil maulid.
Eh?
An tambaye shi akan game da ihtifalun bil maulid. Tambayansa aka yi. Sai ya ce wa qad zahara li takhrijuha. Kana ji na doctor? Sai ya ce wa qad zahara li takhrijuha ala aslin sabitin. Ka ji abin da ya faɗa? Ya bayyana mun aikin me yake magana a nan, doctor?
Ina jin ka.
Aikin me yake magana a nan?
Ina
Da ya ce wa qad zahara li takhriju, me yake magana a nan?
Tambayan da na maka Ahmad. Na ce ba duba mana, ai maganan wa abinan wa fi'il shukuri ne a daidai wannan gurin. Da ya zo magana fi'il shukuri ya ambaci maulidi a wannan gurin ko kalma ɗaya?
Ka ce bai gwada maulidi ba.
Balle balle
Ka ce bai gwada maulidi ba, doctor. Ka ce bai gwada maulidi ba. Nake ce maka ai maulidin ne aka tambaye shi.
ban ne ba a'a dala amana. Ni ban ambaci cewa, duba Malam Ahmad, saurare ni mana. Ni ba ambaci cewa Ibn Hajar ya yarda da maulidi ko bai yarda ba.
Yawa, ina jin ka.
Ni abin da ce maka, abin da ka karanto fi'il shukuri.
Eh.
Nace Ibn Hajar bai ambaci maulidi a gurin ba. Shi dai ya ce aikin godiya.
To amma ai maulidin yake magana a kansa.
Fi'il shukuri shine aiki na godiya. Ka gane?
To ai to ai To ai godiya.
Aiki na godiya kuma kai kuma To yanzu ka ki sauraro na. Ka sauraro, ka ki sauraro, ka ki sauraro na.
To na barka.
Ku saurare ni mana, Ahmad.
Ina jin ka.
Yanzu ka ce ba na sauraron ka, na saurare kai kuma ka ki sauraro na.
Ina sauraron ka.
Abin da nake cewa Malam Ahmad, kana ji na?
Ina sauraron ka.
Fi'il shukuri, ka gane? Fi'il shukuri shine aikata aiki na godiya. Aiki na godiya shine fi'il shukuri, don mudafu ne wa mudafu ilaihi. Aikata aiki na godiya. Haka ne? Fi'il shukuri. Aiki na godiya shine fassararsa. Fi'il shukuri aiki na godiya. Sai nace to Ibn Hajar yayi magana aiki na godiya. Bai ambaci maulidi ba, amma kai ka ambata da wannan fi'il shukuri din. A ƙarƙashin sa har kai istinbadi ka fito da cewa komai ana iya yin bai saba ma shari'a ba a ranar maulidi.
Ba haka bane.
To ai dama
Ai akan maulidin yake magana. Doctor, kai haƙuri. Akan maulidin yake magana.
Oh. Wato fi'il shukuri kenan, wato akan maulidi ya tsaya kenan, akan maulidi ya tsaya.
Ai Siyaki take fahimtar da kai abin da ake yanzu.
Shine.
Tambayansa fa aka yi akan maulidi. Tambayansa aka yi akan maulidin. Sai ya ce bayani qad zahara li takhrijuha, fitar da hukuncin ya bayyana mun, takhrijuha ala aslin sabitin, akan tushe tabbatacce.
Fitar da me?
Sai ya ce wa huwa ma sabata fi sahihaini, shine abin da ya inganta cikin Sahihul Bukhari da Muslim.
Fitar da me?
Haka fa ya faɗa cewa anna nabi sallallahu alaihi wasallam qadima al-madinata wa wajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura fasa'alahum faqalu yawmun aghraqa Allahu fi fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi fi yawmin mu'ayyan. To anan Ibn Hajar fa cewa yustafadu, ana fa'idanta da wannan kan aikata wani abu na godiya wa Allah. Akan wannan yustafadu, ba wai maganar yana cikin wannan hadisin ba, yana cikin maganar Al-Hafiz Ibn Hajar da yace daga nan za a fa'idanta aikata wani abu na godiya wa Allah kenan akan me?
Nace ba Yusuf Yawwa, nace ba
Akan ni'imomin Allah.
kana ji?
Sai ya ce to wa ayyu ni'imatin a azamu minan ni'ima, wace ni'ima ce tafi wannan girman ni'ima?
Kana ji?
Sai ya ce bi burudi hadan nabi. Kaga anan akan maulidin yake magana.
Amma dai amma dai bai ce Amma dai bai ce wa ayyu ni'matin azamu min al-maulidi ba ko? Bai faɗa ka ba.
A To waye to ai akan maulidin aka tambaye shi, doctor.
Bai ce wa ayyu ni'matin azamu min al-maulidi ba ko?
Doctor, akan maulidin aka tambaye shi ai.
Ce ba dubi har yanzu Malam Ahmad kana ta da wuri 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 baka bani nace ka ban nassi ko daga wurin manzon Allah ko daga wurin sahabbai da yace komai kana yi a wannan ranar in dai bai sa wa shari'a ba shi ma maulidi ne.
Kana jin
Shi ne nake so ka ban amsa kawai ka gagara.
Na baka Doctor, amsa na a fili.
Wannan magana Ibn Hajar ce ba Yusuf Adu mai Yusuf Adu fa inda sa ke faɗa kuma ma bai yi maganar maulidi ba. Malam, ka ji tsoron Allah mana kamar amsa mun gaba.
A ƙarƙashin me fahimtarsa?
Ina da tambayoyi da yawa.
A ƙarƙashin me ya yi fahimtarsa?
Yusuf Adu ko yace
Eh doctor, nace a ƙarƙashin me ya yi fahimtarsa?
A ƙarƙashin me ya fahimtar sa?
Na'am? Eh, eh.
Ga waɗannan ana azumi, ai ga ai nassin hadisi manzo Allah ya zo ya samu Yahudawa suna azumi, sai tambaye su me yasa suke yi.
Yawa, fahimtarsa akan wannan hadisin, da wannan hadisi ya fahimci maulidi.
To ka bani gama, ai tambaya mun, ka bari ba da amsa mana, ba tambaya kan mun ba.
To,
Ka bani ba da amsa.
na barka ai doctor, na barka.
Manzo Allah ya je Madina, ya je Madina ya tarar da Yahudawa suna yin azumi, ya tambaye su yin azumin Ashura, me yasa kuke yi?
Eh, eh,
Suka ce suna yi ne don tuna ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya ɗora Musa a kansa.
na'am.
Tare da cewa azumin Ashura tun a Makka manzon Allah yana yi, a Makka ma manzon Allah yana yin Ashura, da ya zo Madina kuma ƙara tabbatar da shi da yi. Haka ne?
Haka ne.
Tun da tabbatar da shi da ya yi, shin da manzon Allah ya azumin ne ya ce maulidi yayi?
Duk wannan
Kuma sahabbai sun fahimta haka cewa maulidi ne? Kuma in maulidi ne to me yayi bayan azumin?
Yanzu ka tsallaka daga fahimtar da Ibn Hajar ya kawo ƙarƙashin hadisin?
To ka bani in gama mana, ai baka banni ba. Malam Ahmad, ka ce musu shiru mana, ai na ni nake abin da kai ya banni gama.
To,
Na'am.
Shi yace a rika saurarawa, ni ma nace a rika saurarawa, kuma ina magana ya samu baki. Shin yana yi ba na saka masa baki.
Malam
Malam Muhammadu ya san ina sauraron ka.
Malam na jin.
Da Allah ka ce ya dakata in gama. To, nace ba, da manzo Allah ya wannan azumi, shin ya ce wannan azumi da ya maulidi ne?
Ina sauraron.
Shin sahabbansa sun fahimci cewa azumin Ashura yin sa maulidi ne? In akwai ya kawo gurin. Kuma su ɗin yanzu azumin suke yi?
To, ita ce maganar ita ce maganar
Yanzu azumin suke yi in ranar ta zo?
Ita ce maganar ka.
Nace idan ranar ta zo, ranar maulidin ta zo, azumin suke yi? In ce cika gari suke suna kaɗe-kaɗe, ba muna kallon su ba kaɗe-kaɗe da raurayi haɗin mata da maza, ko ba shi suke yi bane?
Yanzu ina zuwa.
Amma kuma ka kawo wannan hadisi a matsayin hujja.
To, Doctor, wato ina son mu nan daki daki.
Yanzu ka ga ina magana ba ka kana sa.
Daki daki.
To ka bari in gama mana. Ka bari in gama mana in samu gurin tsayawa. Ka bari mana, ko baka so a ji ne?
To ka fito yau ka yi haƙuri sosai a maganar ka, doctor. Yau kana da haƙuri sosai kuma haka ne kake yin abu.
Na yi haƙuri, na saurare ka, kai ka ki sauraro na.
A ina sauraro.
Ka yi wa bakonka magana.
Kana jina?
Ya saurare ni mana gama.
To ina jin ka.
Ina magana, yana magana. Baya son masu sauraro su fahimta ne?
A suna
Wai ya baka da wai ya baka dama yanzu.
Nace ba.
Wai ya baka dama.
Yawwa, kai da kanka kace manzo Allah ya zo Madina, ya samu Yahuda suna azumin Ashura. Ya tambaye su me yasa kuke yi? Suka ce suna yi ne don tuna ranar da Allah halakar da Fir'auna ya ba da nasara wa Musa. Nace maka azumin Ashura a Makka ma manzon Allah yana yi. Ka duba Sahih Buhari, a Makka ma manzon Allah yana Ashura. Kenan amma kuma kai a magana ka kana nuna cewa a Madina ne yayi wannan azumin kawai kuma shine ya zama maulidi. Nace to a ɗauka ma a Madina ne. Shin da yayi azumin ya ce maulidi ne? Sahabbansa sun fahimta maulidi ne? Tare da cewa ni tambayan da na maka, ka gaya min malamin da yake ko a inda manzon Allah yake kuma sahabbai suka ce in ranar aihuwar manzon Allah ta kewayo kai komai wanda bai saba shari'a ba a matsayin maulidi. Shikenan kawai sai ka ban gurin. Amma ka je kana ta kai wasu Ibn Hajar, Ibn Hajar musharu ne? Ibn Hajar a ɗauki ya kawo wata fahimta in ba haka ba, ba yau masa jiba da ita ba.
To
Amma ni manzon Allah yake kuma sahabbai.
magana na Ka yi magana na barka. Ka yi magana na barka, ni ka bar ni, doctor.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ko?
Na barka kai ma, na barka, bismillah. Ban amsa tambayoyin da na yi.
Yawa maganar da nake faɗa ba doctor.
Wani amsa tambayoyi, na barka.
Idan an samu hadisin manzon Allah, in an samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suwaye suke da bakin magana akan hadisin annabi? Ina masana hadisin ne? To na ce maka Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani duniyar musulunci ta sallama wa ilimin hadisinsa. Yace ana fa'idanta kowane hadisi, ana cire fa'ida, akwai fawa'id da ake cirewa, ba wai annabi kuma maganganunsa jawami'ul kalimi ne, kowa ya san wannan. To abin da ake fa'idanta dukkan hadisai idan ka ɗauka ana fitar da natija, ana fitar da fa'ida. Tunda malamin nan da ya yi magana malamin hadisi ne, shi ya yi sharha wa Sahih Bukhari, har yau ba a samu wanda ya yi irin sharhansa ba. Kuma duniyar musulunci ta sallama wa iliminsa akan hadisi. To ya kamata ni a wajena a tunanina da za ka kawo wani malamin hadisi da ya kai shi a wannan fannin da ya ce abunda Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa a wajen ba haka ba ne. To wannan sai mu ce alal aƙalli in an yi haka ma za a ce saɓanin fahimta ne. Amma fa a yanzu kai kake faɗan fahimtar ka kai akan hadisin. Sannan sai a tsallake fahimtar malamin hadisi da duniyar musulunci ta sallama wa iliminsa akan hadisi. Sai mu dawo kan fahimtar mu mu kan
Ahmad,
Na'am.
Na?
Ahmad, ni ba fahimta ta ba. Malam Muhammad,
Na'am.
Ah, to
Malam Muhammad, kana ji na?
Yanzu yanzu doctor, idan na fahimta doctor Doctor wai a kawo mishi wurin da Na'am.
Ni ban ce masa fahimta ta ba. Ni na ce kana ji na, Muhammad? Ni ban ce fahimta ta ba, cewa ne fi'il shukuri fassara mana.
To wani malami
Ni ban ce ga fahimta na ba kai ai. Na ce fi'il shukuri fassara mana.
to To yanzu ka kawo mun fassaran wani magaba kana jina Yanzu doctor doctor
Nace inda aka fi'il shukuri bai ambace cewa kai komai ba. Ka gane? Shi kan kai kanka. Da Allah dan saurare ni mana, ai na bar kai magana yanzu lokaci na ne. Kai kanka idan kace fi'il shukuri shine ai komai a ranan.
kai magana.
Ka faɗa wa Ibn Hajar abin da bai faɗa ba kai kanka.
Wai doctor kana ta maimaita magana.
In dai ka fassara ka bari in gama mana. Yanzu ba za ka bari in gama ba.
Ai adalci, ai adalci.
Na fa saurare ka.
Haka na faɗa ba.
Saurare ni nace. Nace ba ka gama ba yanzu lokaci na ne.
To ai kana faɗan abin da ba haka na faɗa ba doctor. Kana faɗan abin da ba haka na faɗa ba doctor.
Haka ka bari in na gama sai ka warware mana. Ka bari in na gama sai ka warware. Ba sai ka bari ba.
To ai na warware ɗa dawowa ne.
Ni abin da nace maka nace fi'il shukuri. To ka bani yi magana mana, in ma na sake dawo ne ka bani mana.
Barka ai kai magana doctor.
Da kace Ibn Hajar ya ce fi'il shukuri. Sai na tambaye ka, shin fi'il shukuri shine ai komai?
Eh.
A kai taka fahimtar? Fi'il shukuri shine ai komai a taka fahimtar ba tawo ba. Dan ni ba fahimta ba a taka fi'il shukuri shine ai komai a ranan.
Duk abin da ya shafi godiya wa Allah. A'a, ba haka ba ne. Ba ban ce haka ba.
Yawwa, to tunda ba haka ba ne, saurara ka ji.
Ayi komai da ayi komai ina
Tunda ba haka ba ne, ka saurare ni mana.
A yi komai haram, ban faɗi wannan ba.
Malam Muhammad ya saurare ni Ina cikin magana sa, Malam Muhammad, ba za ka masa magana ba?
Zai masa magana, Malam Ahmad ya fahimce.
To ka ce ya dakata mana. Na saurare shi, ake sauraro na.
Malam Ahmad, Kaman kun yi ra'ayi wurin dokta, wai ba haka bane.
Shi ne to abin da nake so, ai dole ba ne na yi ƙarin bayani.
Yawwa.
Tunda mun yi daidaita, ila shukuru ba shine ai komai ba. To a koma kan tambaya ta da nace, shin in ranar Maulidi ta zo me za mu yi? Ai wannan tambayar ne kauce mata ya kawo wannan. Ranar Maulidi in ta zo me da mu yi?
Eh to.
Dan mun ga wasu suna yawo a gari suna kaɗe kaɗe, wasu mutu suna yawo suna zikiri, wasu suna yawo suna rawa. Gane? Wasu suna yawo suna rawa, wasu suna yawo suna kaɗe kaɗe.
Na fahimci Malam Ahmad.
Sai nace to ya gaya mu wannan rawan da ake yi da kaɗe kaɗe.
Na fahimci Imam Ahmad. Na fahimci Imam Ahmad ya ce wannan ranar ya kai abinda shari'a ya yarda shi kamar ba da zakka, sadaka, yanka, azumi, dukan kai wanda kai cikin shi duka wannan ranan kai maulidi.
Very good. Very good. Very good, Malam Muhammad. Very good. Very good.
Malam Muhammad, kana jina?
Na'am. Na'am.
Baka fahimci da matsalar yake ba. Baka fahimci da matsalar take ba. Ka gane, baka fahimta ba, bari in wayar maka da kai. Dala saurare ni mana, ai lokaci na ne. Ka gane?
Na'am.
Maganan da ya kawo shi ma ya kawo yake wai ai abin da shari'a ta yadda da shi a ranar za ka yi shi, kaman azumi, kaman zakka, kaman menene, duk abubuwa na ibada. To ai dama wannan ba shine point of argument ɗinmu ba. Dama duk wani abun da shari'a ta zo da shi kowace rana za ka yi. Mu maganan da muke an ce wannan ranar, a ce sai wannan ranar da a yi da kuma sunan maulidi, shi ne point of argument ɗinmu. Amma dan kayi zakka a ranar maulidi shi a ce ba ta yi ba, dan ka azumi ranar maulidi shi a ce ba ta yi ba. Amma mayyaza shi ka bambance shi da sauran ranaku, ka ce ranar ne ranar girmama manzon Allah, ranar nuna soyayya, ranar da kai kaza, muka ci a bamu gurin, kuma shine har yanzu an kasa bayarwa, ake ta da burburi. Amma sauran ranaku ai za a yi, sauran ranaku za a yi.
An baka ai.
Ba wata ranar azumi ranar aihuwar manzo Allah ce baka yi azumi ba.
Baka yadda da
Ka gane min da abin yake?
Na gane, na gane.
Keɓe ranar ne muke magana, ka ce in kai azumi kuma ranar maulidi ka yi.
Malam Muhammadu,
Shi nake tambaya, ka gane tambaya na Muhammad? Ka gane tambaya?
a tsakanin
Ya kauce mata ne ya je shigo da wata cuta wanda in mutum ba mai karatu ba zai gane ba.
Wato
Ka gane, ya shigo da shigo ne, in ba mai karatu ba zai gane ba.
wato gaskiya Kaga lamarin da na gaya maka da zu kaman dangane da karatu wani zubi shan ƙyale.
Yawwa, in ba mai karatu ba zai gane ba, shi ma ya shigo da ita.
Shan ƙyale.
Yawwa.
Abin da yasa wani zubin na kyalewa kenan domin ku kuna yin.
Kaga mu ba ma argument da shi.
In na fahimci dokta kana gwada kamar yadda ranar Idi a shari'a ya gwada kamar imam ya hau kutuba, a yi sallah, a fito fili a gamu a yi in an bi in an bi dama je Idi a bi hagu a komo gida.
Yawwa. Yayi mu yawwa saboda ranar. Allah, alhamdulillah. Saboda ranar.
To kana so ka gwada kamar ranar maulidi kuma ranar maulidi kuma menene za a yi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To shine muka ce
Ya kamata a hadu ne a yi kidi.
Me za a yi? Me za a yi? That's right. That's the question. That's the question.
A hadu ne a yi kidi.
That's my question.
Yawwa, a hadu ne a yi kidi ko a yi a yi tarihin annabi ko a hadu ne a yi zikiri ko a hadu na wannan kake so ka gane.
To, a haɗu ne a yi kiɗa, a haɗu ne a yi rawa, a haɗu ne a yi zikiri, ko a dafa abinci a ci. Shine, that's right. That's my question. Shine tambayan kawai yake tana da wuri kan abubuwan da ban tambaye shi ba.
Yanzu Malam Ahmed ka fahimce shi ko dai maimaita? Malam Ahmed.
Ai duk duniya sun ji, kuma kai ma Malam Muhammadu ka ji, shi ma doctor ya ji duk abun da na faɗa.
An ji mana, an ji, an ji.
Na ce na farko ana azumi ran ina zuwa. Yanzu fa kana na barka
Dokta ba shi dama a ba Imam dama ya yi bayani. Yanzu
Mun bashi, mun bashi.
na barka kayi magana.
yawwa.
Doctor, na barka kayi magana. Eh?
Ai na barka, ni ma na barka, ai wannan lokacin ka ne, na barka.
Yau Abun da na faɗa na ce maka wannan azumin da ake yi, wannan azumin da ake yi saboda me ake yin sa?
Malam Ahmed, ka yi tambaya baka ba da amsa ba tukun.
Ina tambaya ya bani
Ko dai ko dai magana ko karin magana ne.
A'a, tambaya na masa, wannan azumin na meye ake yi?
Oh, in ba da amsa? In ba da amsa?
Eh.
Wannan azumi ibada ne wanda manzo Allah ya kuma ya sa musulmi ma su yi. Ko kafin ya zo, saurara mana.
Ba wai ba ce maka azumin meye bane.
Ba ka bani mana. To ka bani
Na meye ake yi?
Malam
Na Ashura, na Ashura.
A'a, a'a, azumi ranan da aka haifi annabi shi nake tambayanka.
Kuma yayi a Makka ba.
Ranar Litinin.
Ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawm ithnain qala zaka yawmun wulidtu fihi.
Ko ma ko ne To jini mana. Ka bar wannan hadisin kuma na Ashura ka koma zalika yau mu fi ka koma can.
A'a, kai kace me ake yi?
Ka tsaya kan ɗaya mana. Kai ma na Ashura.
Doctor, da Allah saurare ni. Ina barin ka kana magana.
Wallahi ina sauraron ka tsaf. Ina sauraron ka tsaf.
Yawwa, yanzu fa kana tambayan menene ake yi a wannan ranan, tun ɗazu ai na maka wannan bayanin. To tun da baka fahimta ba sai yanzu kuma ka sake dawo da wannan maganar, kai ka dawo da ita.
Ka bar magana kan Ashura kuma. Wai ka bar magana kan azumin Ashura da kai fa ka kawo, ka bar magana kai bayani akan sa mana.
Na maka
Ai ka mun tambaya ne na baka amsa.
yanzu tambayar da Azumin da kake yin na menene?
Baka gamsu ba. Na Ashura?
A'a, ai na Ashura mun yi magana kuma mun gama da wannan ma.
Yanzu dokta yana tambayar azumin ran Litani menene na menene?
Yawwa.
Yawa, azumin na me?
Wancan yanzu ya bar na Ashura dawo Litinin ne?
Eh, an bar na Ashura yanzu an gama wannan.
Ya dawo Litinin?
Eh, an bar na Ashura
Wani dawo na Litinin. Wani dawo na Litinin. Ba ma Litinin ba, sai da Alhamis. Litinin da Alhamis. Manzo Allah yana azumi a wannan duk sati ya zo.
Ranar haihuwan Annabi na maka magana.
Saurare ni mana.
A wai batun Litani yake saya, ranar Litani kawai yake so, bai son na ranar Khamis.
Litinin ne kawai, bai san Alhamis.
Eh.
Eh.
Bayan hadisin ya zo ya haɗe su, akwai hadisin da ya zo ya haɗa su. Bari da na Litinin din ma.
Amma ka bar kawai wanda ya haɗe su.
Mu tsaya na Kawai saurare
Kawai ka mun magana an samu yawmin ithnaini kawai nake so.
Eh, eh, Imam Ahmad. Wai zai saya ranar Litani kawai.
Kawai saurare ni mana.
To yanzu muna jinka, dokta.
To shine nace saurare ne.
To.
Manzo Allah yana azumi ranar Litinin.
Muna jinka.
Mun cire Alhamis ɗin, amma duk malamai suna zo yana haka yana yin Alhamis ma. Kai, ku dawo Litinin ɗin.
Saboda me?
Da aka tambaye shi me yasa kake yake zalika yawmun, ya ce ranar da aka haife ni ne.
Azumin nan
Ranar da aka haife ni.
Me haihuwa?
Zalika yawmun Yanzu baka bani na gama ba.
Me ma haihuwa? Me haihuwa?
Malam Ahmad, kai ba ka fatuwa ne ba da na ɗinka ne.
Malam
Wancan karo haka yi aka tashi ba wani mai.
Malam Ahmad, Malam Ahmad, bari bayani.
Ya saurare ni gama. Tambaya mu.
Yanzu ka roke shi ka tambaya. Ranar Litani, dokta, muna so ka sai kan ranar Litani, bare Khamis, bari komai.
Shine na tsaya kai ai. Na tsaya na tsaya kan Litinin.
Ranar Litani muna
Manzo Allah yana azumi ranar Litinin. Sai aka tambaye shi sababin da yake. Yace zalika yawmul wulid. Yace ranar ne aka haife ni. Haka ne?
Eh.
To kaga nan manzo Allah ya azumi ranar Litinin. Idan mai son koyi da manzon Allah ne zai tsaya ta azumin. In azumi ranar Litinin ba mai zargar ka, ba mai ce ka yi bid'a, ba mai ce ka zo da wani abu. Amma ku tara miya suna kada kade, suna samun manzon Allah makin testin, suna ke sama masa fela, suna dangana kafirai gare shi, kuma ku shigo da shi
To mal ai ka ba da amsa, ina da abu ai ban ba mu wuce wajen ba yanzu ai.
manzon Allah.
Azumin saboda me yayi, doctor?
Saboda ranar da aka haife shi ne, ranar Litinin.
To a inda Larabci za mu yi magana, me za mu ce? Ai Hausa ne muka yi.
Eh, abinda za mu ce mu ma mu yi azumi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Azumin na me? Azumin na menene?
Kowa ya yi azumi.
Azumin na me? Malam Muhammad,
Na'am.
Eh,
da Allah an fahimci tambaya na?
Eh, yanzu Malam Ahmad na gwada kaman azumin nan na mi na Maulidi kenan, na ranar haihuwan nan.
an fahimta.
Yawwa, very good.
Ko.
To, doctor, ka yadda na maulidi ne?
Ba ma ba ma ya ambaci maulidi.
Ina zuwa.
Nace ba, kana ji na? Ai manzo Allah ma bai ambaci maulidi ba. Shi kawai ce zalika yawmul wulidtu.
Amma ka ce zalika yawmul wulidtu.
Ranar da aka haife ni.
Me wulittu din?
To in ranar da aka haife shi yayi azumi, mu ma mu yi azumi mana. Yana ba mi kuka zarce. Kun fi shi sani ne? Kun fi shi iyawa ne? Kun fi sahabbai ne? Su ba su fahimta ba?
Doctor, me wulittu din?
Ba su ji zalika yawmul wulidtu ba, mu ne muka fahimta. Ke tara yara ba a baban gidansa ƙwaya.
Me wulittu din?
Ko tara so a gari suna kira mutane hanya. Su sahabbai
Doctor,
Doctor, wurin ka ban sani ba ko ka sa speaker ne ko wani hayaniya kaɗan.
ba su fahimta ba.
doctor,
To wallahi ni dai ban sa sika ba.
To shi kenan muna.
doctor, doctor, ka yadda maulidin
Nace ba zalika yawmul wulidtu. Ranar aka haife shi. Sai mu duba, kana ji Malam Muhammad, sai mu duba shin ranar me yayi shi.
Na'am.
Ranar da aka haife shi bai ma bace mai maulidi ba. Sai mai kawai ranar aka haife ni.
Menene haihuwan? Mu koma da Larabci.
To ranar ita azumi ko ba mu ba ni azumi ba.
Ai yanzu kai Hausa kake yi. Idan baka faɗa ba, waɗanda ba su sani ba ba za su iya sani menene.
Kai amsa tambaya. Me yasa ba ni azumi ba? Malam ka ba amsa. Wani saurare ka, me yasa mu ba ni azumi ba?
Assalamu alaikum.
Malam Muhammad, ka bashi ya bani amsa.
Doctor,
Me yasa ba ni azumi ba?
Na'am.
doctor,
Yanzu
Ka ban amsa, me yasa ba ni azumi ba mu tsaya da azumin? Tunda nan ya tsaya.
Malam Muhammadu,
Ai inda ya tsaya mu tsaya, wai kifu inda amrihi wani aihi. Mu tsaya inda manzo Allah ya tsaya.
to yanzu doctor kai masa tambaya, bari ya baka jawabi.
Eh, ya ban amsa.
Malam,
Na'am.
ai bai bani amsa na ba fa tukuna. Zan bashi amsansa, amma bai bani amsa na ba.
Doctor, gaskiya abin da ya faɗi a farko wai ba azumin ran Litinin nan ka faɗi maulidi kenan, maulidi ne ko ba maulidi?
Bai bani amsa na ba. Very good. Abinda nake faɗa da Hausa yake faɗa, ya faɗe
Ba maulidi ba ne.
Aha.
shi da Larabci.
Doctor, Imam Ahmed, wai ba maulidi ba, wai ba maulidi ba.
Ba maulidi ba ne. Ba maulidi ba ne.
Yawwa.
To, fassara mun wulittu.
Ba maulidi ba ne.
Zaka yawmun wulittu fihi, ina zuwa.
Ga tambaya na
Menene zaka yawmun wulittu fihi din, fassara mun.
Yawwa.
Wannan ranar da nake azumin ranar da aka haife ni. Shine fassarar. Wannan ranar da nake azumi ranar da aka haife ni.
Yawwa. Saboda me kenan yayi? Saboda me kenan?
Sunna, sunna, sunna.
A'a, nace saboda me kenan ka ƙi ka Doctor, nace saboda me
Kamar yadda ranar Alhamis ba. Allah. Bari kara ma dalili, akwai dalili. Bari kara ma, akwai dalili da kai wannan azumin.
Ina zuwa, doctor.
Saurare ni don Allah ba. Saurare ni dan jama'a su.
A'a, kai fa yanzu ni damuwa na da kai ba ga a Hausa, a Hausa doctor kana iya haihuwa, amma da Larabci ba za ka iya faɗan haihuwan ba?
Saurare ni. Saurare ni mana. Ka tambaye ni. Ka tambaye ba ka tare ni.
Eh, doctor.
Zalika yawmul wulid. Ranan ne aka haife ni. Ba na faɗa ba. Me kake so kuma?
Yawa kenan, haihuwarsa kenan.
Kake so kuma ba wannan ba.
Nace ran haihuwarsa kenan.
Ne?
Nace ranan haihuwarsa kenan.
Yawmul haihuwa.
Ko?
Eh, sai me?
Wato da Larabci me haihuwan haihuwan
Ina da tambaye ka ba, ga tambaya ta.
A
Shi yasa yanzu Malam Ahmed na son Doctor kai itirafi kaman ba ranar
Eh?
Yawa,
haifuwansa kenan yake azumin, ko dai ba haka ba?
yawa da Larabci, da Larabci.
Akwai ai ya ce ne dalilin da yasa ake masa, ga dalili, ga dalili, ka saurare ni.
Muna ji, muna ji.
Akwai ruwayar da ta zo, akwai ruwayar da ta zo.
Ina zuwa.
Manzo ce yana yin azumi ne, ya ku saurare ni.
Kar
Yana yin azumi ne ranar Litinin da Alhamis, domin waɗannan ranaku ne ake ɗaukaka aikin bayi zuwa wurin Allah.
doctor,
Yana son
ka dawo kan Litinin ɗin tukuna, mu gama da Litinin sai ka tafi Alhamis.
Da Allah ka bani ba, to ka bani ba da amsa mana. Ai manzo Allah hadisi ne, kai baka saka raba su ba. Manzo Allah ya hada su, kai baka saka raba su ba.
To nace ba doctor,
In dai kana so ka wata shubha ne, ya manzo Allah ya hada kai ka raba. Ai wannan ma rashin fahimta ne.
za
Ya hada kai ka raba.
Eh, Malam Ahmed, tun
Manzo Allah ya hada kai baka saka raba ba. Don kada so ka fitar da wani abu naka.
Malam Malam na'am.
Malam Muhammadu,
Abin da yake cewa Muhammad, manzo Allah ya ce ba yana azumi
Malam
Doctor, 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 a bashi minti 2, a bashi minti 2.
Litinin, ka gane?
Malam Muhammadu,
Ai bari karisa, bari karisa, bari
Malam
Eh, amma
karisa.
Muhammadu,
malam
Ya saurare ni, ai ban je gaci ba. Tambaya yi mun dan bashi amsa.
Imam, Imam, ka nemi a yi bayani dangane da azumin. Shi yasa bari mu ji magana duka, ashe sai ka samu
To, to, to,
kana
ka zaɓe wurin da kake so ko abin da kake so.
to,
Bari mu ji maganar sa. Ba sa minti 2.
to.
Kana ji na?
Yawa, ruwaya ta tabbata.
Assalamu alaikum. Doctor, kayi haƙuri, kayi haƙuri na
To, doctor, ka bari
Ruwaya ta tabbata.
bari mu ji sai ka zo ka yi bayanin ka. Ka riƙa bayanin ka za.
To, to, na ban kenan. Bismillah, bismillah, bismillah,
Malam Muhammadu,
Na'am.
bismillah.
abunda nake magana, Dr. Idris, iya zatona muna yi don Allah, wallahi ba na kin aji gaskiya daga wajenka a ɗauka. Ni bari ka ji, ni maganan da nake faɗa, ka faɗi kalmar da Hausa, ka faɗe ta da Hausa. Yanzu misali idan baka faɗe ta da Larabcin ba, ai kalmar ba za ta fito ba. Ka faɗi ran haihuwarsa kuma ka ce eh haka ne. To in a Larabci me za mu faɗa? Shi ne kawai nake magana. Kaga idan ka faɗe ta da Larabci, so shi zai ba mu ashe annabi ya yi wannan abu saboda wannan haihuwan kenan. To sai a ji haihuwan daga bakinka, misali kalmar kaza kawai, wannan tsakani da Allah muke wannan. Ai Malam Muhammadu ɗazu ya furta kalmar a fili da yake sauraron mu a yanzu. Ko? To shine kawai nake so kai ma a Larabci menene kalmar kawai tsakani da Allah.
To ai kalmar shine maka. Manzo Allah ya faɗi kalma. Zalika yawmun wulidtu. Ranar ne aka haife ni. Shikenan fassara.
Ranar shine to aka haife ni.
Ko wani mai fassara ba in ka shigo da wani abu.
Eh, ba wani abu ba. Babu wani abu a ciki wallahi, duk ma'anan yanzu kalmar wulittu kan idan ka lura ai daga walada ne ko? Daga walada ne.
Gaule.
Ko?
Magana ishtiqaqi duk ba shi muke.
Na? Kalmar walada ne ko?
Ba muna magana ishtiqaqi ba ne da Allah kar ka ba mu magana zalika yawmun wulid.
Ina zuwa. Idan misali muka faɗi kalma muna so a yi bayani a fahimci menene ma'anarta.
Ranar ne aka haife ni. Yake wata fassara ba wannan ba.
Assalamu alaikum. Abinda nake faɗa doctor, yanzu idan muka yi magana akan kalma,
Malam Muhammad, sai saurare ni. Allah sai saurare ni.
Malam Ahmed,
ina so ci wannan kalmar.
ka gani wani zubi magana ku tattauna ku na ƙarfi hankali na. Malam Ahmed, kana so ka gwada tun da ranar Litinin yana azumi yana maimaita shi ya zama maulidi.
Yawwa ba Allah, Malam Muhammadu, Allah ya saka.
Amin.
Shikenan.
Amin. To doctor, yanzu ka fahimci karatun ko?
To wa yake haka? Wa yake haka?
Tun ina zuwa.
Wa yake maulidi ne? Ai inda yake so mu zo maulidi ne.
Assalamu alaikum.
Wa yake?
Doctor,
Tunda duk sati kenan muna maulidi.
ban fa nemi komai a wajen ka ba, kalmar kawai nake so ka faɗe ta wallahi babu.
Idan duk sati muna yi, saurare ni mana.
Yanzu misali Malam
Ka saurare ni yake. Malam
Kai kuma
Muhammadu,
Muhammad, ba zai saurare ni ba.
kawai yake so ka yi bayani kansa.
ina zuwa.
Kawai.
Doctor, kai haƙuri.
To ya bani da yi.
Doctor, kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri, kai
Ina yi bani ya maimaita. Zalika yawmul wulid.
Ah, Malam Ahmad, ya kamata ka ba dokta,
Ce ranar
Ka yi haƙuri, doctor.
ya kamata ka ba dokta dama.
Malam Muhammadu,
Ai ba son aji ne, bai son a saurare ni.
Dokta, kai hankuri.
Ka yi haƙuri, doctor, zan saurare ka.
Ina ba sai magana cikin ne.
Ina sauraron ka.
Don Allah ka banne.
Malam Ahmad, an baka dama kamar sau biyu kenan, mun baka dama sau biyu.
Manzo Allah yake
Muna ba dokta
Kana
to
hankuri, mun baka dama kai magana.
yawa.
Ya kamata babu adalci.
Amsa na bata fito ba wallahi, ai da tsallake doctor, kai ma ka sani bai kamata a ce mun ɗauki abu muna cikin magana ba mu ƙarasa ta ba mu tafi.
Ina baka dama. Malam Ahmad, baka dama.
Ni magana na, kaga Malam Muhammad, abunda nake magana a kai, kowane kalma tana da auzan ɗinta.
To shi kenan. Na'am.
Akwai yadda sarfu ake sarrafa ta. Yanzu misali idan na ce walada ya haihu, idan na ce yalidu yana haihuwa, idan na ce lid haihu, idan na ce almaulidu ko ya ɗauki wato zarfu zamanin ko ya ɗauki masdarul mimi.
Bata lokaci, bata lokaci.
To a masdarul mimin nan kuma yana iya ɗaukan suna. Idan an ce almaulid, almaulid misali, doctor, ko kuma misali a ce almaulud, almaulud abunda aka haifan kenan ina ko? To shine nake magana, ai tunda sarrafuwa ne kalmar take. Misali idan an ce ranan haihuwa, ranan maulidinsa, ranan haihuwarsa, ai ba matsala ba ne, doctor.
Matsala ne, matsala ne.
Hmm? To me yasa ya zama matsala?
Matsala ne, sun faɗa abin da manzo Allah bai faɗa ba.
Eh?
To ka gama? Ka gama?
To eh, shine nake so in ji amsar a wajenka.
Ka gama? Ka gama?
To yanzu yanzu Imam Imam Ahmad,
Idan baka amsa ne wai ka gama?
Eh, amsar zaka bani.
ya eh, a ba shi dama, a ba dokta dama, a ba dokta dama.
To kare sa mun baki. To kare sa mun baki.
Ce so shi ba ana neman
Yawwa.
Ina jin ina jin ka.
bayani.
Yawwa. Malam Muhammad, zalika yawmun wulid. Magana ce ranan ne, ranan kuma azumi yayi. Muka ce to me yasa mu ba da mu yi ba? Sannan kuma yake ga wasu fasare fasare yake yi. Ai ya san cewa akwai ka'idan da take cewa wujubur ruju'i ila nas aw tafsir salaf da ta'arud al-ashiya. Idan abubuwa suka zo suka yi wannan yana fassarawa kaza, wannan fassarawa kaza, in aya ne kuma fassara magabata su ne sahabbai, in hadisi ne ja sai mu koma fassarar sahabbai. Yanzu abin da nake so ya gaya ne, cikin sahabbai ya fassara zalika yawmul wulid maulidi ko sun yi a bar tafsirin kowa, a bar fassarar kowa, a bar fahimtar kowa, ɗauki zalika yawmul wulid ranar da aka haife ni. Kai sai ka fassara da cewa azumi ma maulidi ne, muka ce kace ga wannan ya ce maulidi ne, ko ya ce maulidi ne, ko Umar, to ka bani gama mana, ka bani gama mana.
Ga maganar annabi.
Ko Abu Bakar ya fahimta maulidi ne, ko Umar, ko Usman, ko Usman, kafai ga sunan sama da dubu suna da ka gama mutum ɗaya tak da ya fahimci zalika yawmul wulid mutum maulidi ne a ranar ta kawo.
Muhammadu, mintuna ya kamata a riƙa lura mintuna.
Ba da son ra'ayinka, ba da son ra'ayinka don Allah. Ra'ayin kana da naka, ina da nawa. Yanzu abin da zai raba mu shine nasi. Kuma kar ka dibi dibi ba dibi dibi. Straight to the point. Nasi nake nema. Wurin sahabi da ya fahimci zalika yawmul wulid cewa maulidi ne. Mutum ɗaya tak, in ka haka dan sallama. Mutum ɗaya dan sallama. Amma in baka kawo ba, wala duk abin da ka bayar a wurin zai zama hayaniya. Kawai gudun amsa. Kawai ka kawo ranar mutum ɗaya.
Annabi ya faɗa ba maganar sahabi, annabi ya faɗi abu, akwai wanda ya musanta wa
Da asar wanda ya inganta. Malam Muhammad, ka ji mun nake ga maka.
Naji, na ji.
haihuwarsa saboda ran haihuwansa ma.
Kare
Assalamu alaikum. Malam Muhammadu,
Ah, Malam
sauraro.
ya gama?
Malam Ahmad, ka samu earpiece ka sa domin sautin ka mutane na complain.
Oke, sauti na?
Yawwa, kamar ka yi nisa da wayan ko ka yi nisa da
To amma yanzu ana ji na?
in dai zai zo. Yawwa, ana jin ka.
Yanzu ana ji na? Eh, to cire wannan ɗin kawai, kashe wannan ɗin kawai.
Ana jin ka.
Yanzu ana ji na?
Da mun samu kai kusa da, yawwa. To Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Yanzu ana ji na?
Zai yi ka zo da kujeranka gaba.
To. Haka yayi?
Yawwa, sauti na fito.
To, ana jin magana na?
Na'am, ana jin ka.
To, maganan da nake faɗa da yake ƙoƙarin ya ce a nemo fassaran sahabbai akan wannan. Ai babu wanda ma bai yadda da haka ba, da sahabbai da tabi'ai da kowa, ba wanda wannan hadisin ai ba yi ma matsala. Annabi ne fa ya faɗi haka. Da haka wani fassara za a nema baicin wannan?
Wurin da sahabbai ko
An tambayi annabi. Kana ji na?
Na'am.
An tambayi annabi. An tambaye shi me yasa kake azumin Litinin? Yace saboda ranan ne aka haife shi. So kaga kenan wannan azumin
Na'am.
Fassarar magabata.
yana yi ne saboda ran haihuwarsa. To kaga ai yayi maulidin kansa ta hanyar azumin a wajen kenan. Sai a cikin bayanai na baya za mu sake dawa in bai gamsu da wannan ɗin ba ai. A cikin bayanai na na baya sai nake cewa ba azumi ma kawai, ba azumi kaɗai, ba azumi kaɗai.
Shi yana ga yana ga kaman dokta na ga maganar dokta na ga maganar ga kai tawilin ko fassara ka kenan aka ɗauka
Na ce ba a bar fassara na, a bar nasa ya fassara ko shi zai kawo.
Mene?
A bar nawa, a bar nasa.
Ina zuwa.
Kawo na sahabbai yadda suka fahimta.
Kace mene?
A bar fassara na, a bar nasa, a kawo na sahabbai da su kawai. Ya kare tambaya. Yanzu na ajiye fassara ta, kai ma ajiye ta ka fassara kawo gurin.
Ban gane hadisin su ba. Ina zuwa. Ba fa maganan fassara, ai fassara a fili yake a cikin hadisi.
Ana ji.
Annabi kuma yayi bayani da kan azumin baka yarda da shi ba ma kenan shi ma? Baka yarda da azumin ba ne?
Eh?
Baka yarda da azumin ba ne?
Ya ban yadda da ai na yadda maulidi ne ban yadda da shi ba. Na yadda da maulidi ne ban yadda da shi ba.
To
Nace ka kawo wani sahabi.
azumin na me annabi yayi?
A bar taka.
Ina zuwa, azumin na me yayi?
Saurare ni mana.
Saurare ni.
Yanzu ba za ka saurare ni ba.
Nace azumin na me yayi?
Ba za ka saurare ni ba. Na ce ba ka saurare ni mana.
Na'am.
Ai yanzu
Malam Muhammad.
nace
Malam Muhammad.
Yanzu Malam
Na ce ba. Ya sake jin tambaya ta.
Magana gaskiya, wallahi magana gaskiya, ko fi mu ko malumman biyun ko fi mu san gaskiya. Yanzu ra'ayin ku za mu doki ko ra'ayin magabata ko ra'ayin sahabbai ko ra'ayin annabi, mu bar ra'ayin mu ko mu da karatu don Allah, don Allah.
To alhamdulillah, to kana ji na?
Muna karatu abin da nasi ya kawo an kaza an kaza an kaza. Sai mu san.
Shikenan. Shikenan.
To Malam Muhammadu, ba ɗazu na kawo fahimta ba ɗazu na kawo maganar Alhafiz
Malam Muhammad. Malam Muhammad. Abin da nake cewa ba.
Yawwa,
Ibn Hajar al-Asqalani akan wancan hadisi ba?
Malam Ahmad, dan saurare ni kaɗan. Malam Muhammad.
na'am,
Ai Malam Ahmad. Sai dan saurare ni kaɗan. Sai dan saurare ni kaɗan.
ina ji, ina ji.
Malam Ahmad, na kawo maka ka'ida da take cewa arruju'u ila nafsi inda ta'arud al-ashiya
Ni ne
aw salaf aw tafsir salaf. Ka gane? In aka samu ja'in ja, kai ka yi fassara daban, ni na yi fassara daban.
Na'am?
To yanzu duk mu ajiye ra'ayinmu. Na ajiye nawa, kai ka ajiye naka. Ku koma ga zuwa ga magabatan mu, sahabbai na suka fassara wannan hadisi na da mu.
A'a,
Shi ne ba amsa da nake nema.
wannan ba ne ya fassara ta da haka ba.
Ka ajiye ra'ayinka, ni na ajiye nawa, a kawo mana magabata da suka fahimta yawa.
Ai dukkan magabata kowa zai gaya maka.
Ai mu ajiye ya ta kare. Jayayya ta kare. Bari a kawo mana aikin sahabbai fahimtar su kauce ba.
Assalamu dukkan dukkan wanda zai kawo wannan zai faɗa kowane magabaci.
A'a, magana ta kare. Ko ka wani sahabi ɗaya ya fassara zalika yawmul maulidi, kawo gurin.
Dokta, ba za mu samu fahimta ba domin gaskiya magana
Kenan.
Maulidi kam ba Hausa ba kake yi.
Malam Muhammad, ba mu je gaba, yana ba mu je gaba. Ba mu da Allah mu ba mu da Allah mu je gaba.
Kai ɗazu haihuwa me ya haihuwan ne?
mun ji yanzu ba ban sa hayaniyar na wurin ba.
To ga tambaya ka mun tambayoyi guda uku ne ma ga nawa guda uku.
Na yanzu malam
Ni ma ga tambayoyi na. Salamu alaikum.
yanzu kai za ka yi tambaya kuma.
Eh, ni ne yanzu zan masa tambaya guda biyu.
To shi kenan.
To ka ban amsa mana, ban amsa tukuna mana. Malam Muhammad ai kai kaida.
Ai kai kake magana.
Ka ban amsa tukuna. Ka ban amsa.
Eh, amma Malam Ahmad,
Ni kan amsar da na baka akan wannan hadisi nace babu wani malami a duniya wanda ba irin wannan bayanin yayi cewa annabi yana azumi ranar Litinin saboda maulidinsa, saboda ranar haihuwarsa.
Eh, ni babu amsa bi gaba. Ka gane? Shi da kansa yanzu babu amsa bi gaba.
Haihuwa ai Hausa ne.
Haihuwa ai Hausa ne.
Da baka da amsa mu ci
Amma idan kana so ka faɗi haihuwa ka faɗi ta da Larabci in maulidi ba ta karɓu ba.
gaba.
Doctor zai zama
Assalamu alaikum.
Allah ya Allah ka yi amsa da Allah mu ci gaba kai da baka da amsa kawai.
Na ce maulidi Hausa ne.
Ba
Doctor,
Mu yi hankuri, mu bar nan ga dai gaskiya dai ba mu samu masaya ba. Ka fassara wani abu.
Ba ga ba ba ne. Ba kar ka ce ba samu matsaya ba, amsa ne babu. Yawwa, amsa ne babu nake ta da burburi.
A wai kai ni baka Kai ni baka fahimci amsa shi ba. Wai kai ni
Ni da
Doctor,
kana magabata ai yanzu ajiye na da muke magabata.
Doctor, kai alƙalanci Na ce Doctor, kai ne da kanka kai alƙalanci.
Malam Ahmad, wurin ka kamar yana maimaitawa, Malam Ahmad.
Kai da kanka kai alƙalanci.
Wurin ka yana maimaitawa, Malam Ahmad. Ko dai wani na karatu kusa da kai ne.
Na'am.
Ana jin karatu kusa da kai ne domin yana maimaitawa. Ban sani ba ko
To me yake faruwa?
Ka ce ne masu sauraron su ce su yi
To assalamu alaikum.
Ka gaya masu sauraron su ne da gurin.
Malam Muhammad
Malam Ahmad, kana ji. Masu sauraron program kusa da kai su yi nisa da kai kadan don Allah.
A ai babu wanda yake bayana yanzu, babu. Ina ji ko inda nake din ne yake sound din yake tashi.
To shikenan, shikenan.
To amma abin da nake so da Allah
Yanzu ya
To yanzu Malam Ahmad,
ba a nan, Malam Muhammad, bambanci na da Dr.
Malam Ahmad.
Idris shine shi doctor yana faɗan kalmar da Hausa, ni kuma ina so doctor ya faɗe ta da Larabci. Sai doctor ya ƙi ya faɗe ta da Larabci, babu matsala.
Me kake so ka da larabci?
Kalmar haihuwan, haihuwa, haihuwa.
Da larabci. Bayan kuma zala ce zalika yawmu wuli. Kake da mu bayani. Manzo da kansa ya ce zalika yawmu wuli.
To shine na faɗa.
Kuma ga kan faɗa da larabci.
To na ce a Larabci kalmar haihuwa a Larabci menene?
Kike ba da mana lokaci na Zalika yawmu wuli.
Mu yi
Kalmar larabci ba me kake so ba shi ne hadisin ya zo da shi ba.
Gaskiya na yi ƙoƙari mu bar
Hadisin ba da zalika yawmu wuli. Kana son ya kare ne manzo Allah? Wai kana son ya kare manzo Allah?
Ni abin da nake magana ba.
Zalika yawmu wuli. Kana son maka kare da kalmar haihuwa ba.
To shi kenan, saboda me kenan? Azumin saboda me yayi?
Eh, za mu san sabo ne mu samu mana irin sabo. Samu mana kuka mun ɗauke shi azumin suna ne.
Eh?
Ka samo mana inda
Yawa shi yawa to shine nake faɗa, azumin na me?
na sunna, na addini, na shari'a.
Eh?
Malam Muhammad, Allah ya amsa, mu je gaba da Allah. Shi da
To doctor, kai wallahi abinda doctor da ka daure, kai haƙuri, kai haƙuri doctor.
tambaya ta tambaya ta biyu da Allah. Malam Muhammad, kar mu bauta masu saurare ne.
Kaga da kai haƙuri, a ni ne mai tambayan ka yanzu ai.
Ta biyu.
Ni ne mai tambaya yanzu, kai ka fara mun tambayoyi, ina da tambayoyi ni ma guda biyu, kai ma ka mun.
Wai ka yi na farko ba shi ke yi amma farko ba ku samu to fasarar ka malam doctor bai doki ba.
Ya ma mun tambayi ai.
Kaga kuma
Doctor, matsalar mu fa kawai ɗaya ne.
Tambayoyi.
Kai kana faɗa da Hausa, ni kuma ina tambayan ka da Larabci. Domin Larabci zai fayyace maulidin da ake magana a kai.
a wai mu bar wannan, wai mu bar wannan, Malam Ahmad, Malam Ahmad, mu bar wannan, mu bar wannan.
Allah.
Shikenan mu ajiye wannan, to ka tambayoyi na guda biyu ni ma.
Ci gaba. Ci gaba. Ya tambaya ta biyu.
A ni ne mai tambaya har yanzu, kai malami ne fa ka shigo, ba ɗalibi ba ne malam.
Ni ba tambayoyi mun na baka wannan kyau ya baka mun tambayoyi na kamun ya kamar ina ganin ni kuma ka sake tambaya na.
Ni ne mai tambayan. A'a, a ka'ida ni ne mai tambayoyi yanzu.
Malam Muhammad, saurare ni ka ji. Malam Muhammad.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Malam Muhammad,
Salam.
Na yi misalai da yawa a cikin karatuna da
Mal
ka ce shiru a cikin
yawan gaske, kuma na faɗi waɗansu abubuwa da ni ma nake so in tambayi
Malam Ahmad.
Ka ce saurara.
wanda ya fito a matsayin mai tambaya, kuma mai son ya tambaye ni, ni ma in tambaye shi, ko kuma na faɗa a farkon karatuna.
Na'am.
Nace ba Malam Muhammad,
Na'am.
Me yasa doctor ba ka so in tambaye ka?
in abubuwan da na bujuro masa da shi.
Na? Doctor,
Ka ce saurara.
Na ce doctor, doctor,
Ka saurara don Allah. Nace ka saurara don Allah. Don girman saurara.
na ce don Allah yanzu ina jin ka, kuma ka mun adalci.
Don girman Allah.
Doctor, ka bari ya maka tambaya ɗaya.
Don Allah ka saurara.
Bari ya maka tambaya.
Me yasa doctor ba ka so in maka tambayan to?
Yanzu Ah, Malam Ahmad, minin tambayan ka?
Kana ji ko?
Yawa, tambayoyi na guda biyu ne kawai.
Kana ji?
Tambayoyi na guda biyu.
To wala mu to saurare ni.
Ni malami ne fa, ka saurare ni, tambayoyi na guda biyu ne kawai.
Zan baka dama saurare ni, zan baka dama kai tambayan ka. Saurare ni.
Ka maka tambayan ka. Ina muna lokaci.
Ga tambayoyi guda biyu ɗin.
Ban tsammani Malam Ahmad na jin mu. Malam Ahmad, kai
Malam Muhammadu.
Allah yana ji, yana ji da Allah yana ji, yana ji.
Malam Muhammad.
Nace zan baka dama kai tambaya, ka saurare ni.
To ai har yanzu baka bar ni ba, sai ka bar ni, kai ne ka fara yin tambayoyi, sai nace idan
To kana da ba nace ka saurare ni, kana akwai jawabin da yake kai tambaya. Malam Ahmad Muhammad, saurare ni.
Ina sauraro.
Malam Muhammad, Malam Muhammad.
Shi ba za ka iya ce masa don Allah shi ba, an haɗa shi da girman Allah ma ya ki.
Malam Ahmad, ka bari ko ka baka dama kai tambayan ka. Ina kai yanzu baka amsa tambayar, sai dai yayi magana kai kare shi kai tambayan ka yau. Don lokacin ma na riga
Yawa. Yanzu ni ne mai tambaya ba?
Yana ji na?
Ya
Malam Muhammadu.
Abin da nake cewa ba.
ina ga
Kana ji?
Magana ta gaskiya, Malam Muhammadu shine ya fara mun tambaya, nace to shi ma idan yayi guda biyu ni ma zan yi guda biyu. To kaga ya kamata ni ma ya bar ni in masa nawa ai.
Malam Ahmad, tambayan ka dangane da ka kawo nasi wannan ba san masaya ba ni a wuri na. Ba mu fahimci juna ba kuma a bar wannan a gefe.
Na
Bar wannan. Kai ka kawo nasi ni a wurinsa tukunan ya yadda kamar magabata sun fassara shi matsayin maulidi. Ba mu samu ba wai za shi da bari mu roki tambayan sa na biyu. Ka amsa masa na biyu. Tambaya ba batun maulidi ko ba batun nasi da za yi.
Tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu. Yana cewa wai ana maimaita bidi'a kan maulidi kawai.
Ina Malam Muhammadu.
Ya faɗa da ko bai faɗa ba?
Na faɗa.
Ya ce ana maimaita bidi'a kan maulidi kawai. Kamar maulidi ne kawai bidi'a. Ana ji na?
Yana ji.
Eh. Yawa, na'am.
Wannan magana da ya faɗa, faɗa an saurare ni mana. Wannan magana da ya faɗa bai mana adalci ba. Me yasa bai mana adalci ba? Ni a cikin karantarwa na ce karanta Jawharatul Kamali bid'a ne, Salatul Fatihi bid'a ne, kowai kyalle a masallaci bid'a ne, yin rawa lokacin zikiri bid'a ne. Amma ya zo ya ce wai kawai ma kan maulidi ne cewa bid'a, kaga bai mana adalci ba. Waɗannan abubuwa tun a karantarwa na faɗa, nace manzo Allah bai san jauhara ba, balle karanta ta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salatul Fatihi manzo Allah bai san ta ba, sai ya yi ta. Bid'a ce. Kuka ce kawai kyalle manzo Allah bai yi ba, bid'a ne. Kuka ce yin rawa lokacin zikiri bid'a ne.
Ni ba.
Ya zai zo ya ce wai kullum aka maulidi cewa bid'a?
Ni ma ɗauka, doctor.
Ya kaga bai mana adalci ba. Ban san me zai ce kan wannan ba.
Yanzu Malam Muhammad. Malam Muhammad.
Na'am, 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 Ahmad.
Muna magana akan topic ɗin da muna magana akan topic ɗin da na yi magana ne ko kuma ya?
Mai ma mai ta masa.
Ban ji ba Malam. Ah.
Eh?
Nace ta maimaita masa.
Ana magana akan topic ɗin da na ɗauko ko kuma wa waje za a tafi?
Eh?
Imam Ahmad, gaskiya magana kana da wuya, yana complain, yana da wuya. Zai yiwu abin ya
Malam Muhammad. Malam Muhammad.
akwai earpiece, in dai kana da earpiece zai taimaka ya hankuri.
Samu.
Kafin ya saka bari maimaita tambaya ta. Bari mai tambaya ta ji amsa da zai ba mu.
A bari ya saka. Bari
Yana cewa muna maimaita
Malam Muhammad.
a Malam Ahmad, kai
muna maimaita wai maulidi.
Ina
ba wai babu.
Yana maimaita cewa wai mu muna maimaita cewa kullum maulidi bid'a ne.
ka jira ni lokaci.
Ba ma cin ba wata bid'a ne sai maulidi. Haka yake faɗa.
Haka.
Sai na ce ai mun ce jawhar kamar bid'a ce, Allah bai san ita ba. Salatul Fati bid'a ce, ba za mu san ita ba. Kawai kace a masallaci bid'a ne, Allah bai san shi ba. Yin rawa lokacin zikiri da kuma ƙirji, ba za Allah bai san da su ba. Yaya da ka zo ka ce wai ba ma ce komai bid'a sai maulidi? Nace baka mana adalci ba. Ba maulidi ne kawai bid'a wurin mu ba. Duk abin da manzo Allah ya yi ba, wani ya yi shi da suna a wurin mu bid'a ce. Ka ba amsa.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam. Ban amsa. Ba ni amsa.
Yawa, to saurare ni doctor. Ai ba wannan abun da kai ba maganar ba, yawa wannan abun da kai ba wai na neman amsa ba ne ai.
Yawwa, yanzu sauti.
Wannan kayi sharhan ka ne kawai. Amma ni maganar da nake faɗa shine Lokacin da nake karatun, abunda na faɗa nake cewa meye dalilin da yasa aka fi maimaita maulidi, maulidi bid'a, maulidi bid'a, bayan kuma akwai bidi'o'i da ake aikata su. Na yi magana a game da ɗigowa Alƙur'ani, ko?
Maka.
Sannan na yi magana a game da gasan karatun Alƙur'ani.
Zai waje.
Na yi magana a game da, ina zuwa, na yi magana a game da Usbu Abdul Wahab.
Zai yi waje. Taro bakon ka, taro bakon ka.
Yanzu ina zuwa, doctor. Assalamu alaikum. Ka daure.
Malam Ahmad Imam.
Assalamu alaikum.
Imam. Wallahi ni kan na dore kai daure.
Assalamu alaikum.
Malam Ahmad Imam.
Assalamu alaikum.
Allah kar kai waje. Ka ce ba ma magana kan sai maulidi, ce ga waɗannan abubuwa muna magana a kansu.
Doctor,
Muna ce Jawharatul Kamali biɗa, Salatul Fati biɗa ne, kyau kalle biɗa ne, yin biɗa ne.
ina zuwa. To, ina zuwa. Yanzu ai To ai ga wasu bidiyoyin da kake yi, to ka saurara ka ji bidiyoyin da kake yi, ka saurara.
Nace
Ka saurara ka ji bidiyoyin da kake yi, ka saurara.
a'a, ai ni wani ka kewaye.
Ina zuwa, ka saurare ni.
Malam Muhammad zai fita waje.
Malam Muhammadu, a'a, ka tsaya, ka daure ka tsaya.
Zai fita waje, taro bakonka.
Ka tsaya dai.
Taro to ban amsa kafin ka mun ban amsa.
Ka tsaya ka ji bidiyoyin da kake yi. Ah, to, assalamu alaikum. Ka saurara mana.
Eh, mala
Sai
ba shi tambaya.
Yanzu kai kake tuhuma. Ai ba maganan amsa ba ne wannan, ai sharhan ka kai. Yanzu ina tambayan ka, baka so in tambaye ka kenan?
Wai
Malam Muhammadu, me
ba tambaya.
Maganan ka ne ka faɗa.
yasa baya so in tambaye shi?
Biɗa sai maulidi.
Me yasa baya so in tambaye shi?
Biɗa ne.
Kaga daga cikin bidiyoyin da eh?
Wai ya Ya fahimtar da kai, shi ya ce kaman me yasa, wai me yasa na maulidi kawai kuke maimaita, kuke maimaita?
Ya gyara.
Yawwa, very good, very good, very good.
Ya ba ne.
Eh? Me yasa?
Muna jin ka.
Malam Muhammad.
Muna jin ka.
Yawwa, Malam Muhammad, yawwa doctor, da Allah ka saurare ni, ka fito farko a natse kuma yanzu kana so ka canza mana usulubi.
A duba da Allah. A da Allah kar ka mun kazafi a shirin a nitsa nake tsaf ina jin ka, kar ka mun kazafi. A da nitsa nake.
A'a, to kana to saurare ni. To ka saurare ni.
Ina sauraron.
Malam Muhammad,
Ina sauraron. Yawa, bismillah. Bismillah.
yawwa, akwai abun da ake yi wanda sunansa makon Muhammad bin Abdul Wahhab.
Ina sauraron.
Me fahimtar ka a game da wannan makon Muhammad ibn Abdul Wahhab?
Ba ruwana da wannan, ni ban tambaye ka shi ba, ba ruwana da shi, ban tambaye shi ba.
A'a, a'a, ka yi haƙuri.
Ba
Tambayan ka ne, ka sani ko baka sani akwai ba.
ya ban amsa na mana tukunna. Malama haka ne ma
Tambayan ka ne ai, me matsayin wannan? Malam Muhammad,
zai wata tambaya. Haka shafin ya zama kuma
A
Malam Muhammad,
a yi mutum tambayoyi bai ba da amsa ba.
Malam Muhammad,
Sai je kuma ya fita waje.
ka gani gaskiya
Malam Muhammad.
Malam Muhammad,
Malam Ahmad, inda kana kana masa tambayan, oh, kana amsa masa, bayan ka gama shi kai maka masa tambaya kamar yadda kai da kanka faɗi.
a gyara shafin nan.
Shi fa ba tambaya yayi ba fa, ba fa tambaya yayi ba.
Ya riga
Fitowa yayi maganganunsa.
Tambaya ne.
Amma wannan ni na tambaye shi ne, nake ce masa ya gaya mu Usbu Abdul Wahhab ɗin nan meye matsayinsa.
To Doctor, don Allah
Ai su ne abubuwan da na kawo, ina zuwa.
Malam Muhammad.
Waɗannan fa suna daga cikin topic ɗin da na kawo su, suna daga cikin topic ɗin da na kawo su.
Ya saurare ni ya ji abin da nake nufi.
Amma top abubuwan da ya faɗe su duk a waje suke, ba sa daga cikin abubuwan da ma na tattauna su a yau ai.
Ya saurare ni.
ka saurare
Amma waɗannan abubuwa da nake tambayansa ga suna, su ne abun da na tattauna su.
Malam Ahmad, Malam Ahmad, ka saurare shi,
Na?
Ka saurare ni.
lokaci shi yayi, don Allah.
Eh, Malam Muhammadu, Malam Muhammad,
Zan bari na ƙarshe lokaci
Abin da yake Malam Muhammad kuke yana
Malam Muhammad, kana ji na Malam Muhammad?
gani na bar
Wallahi Malam Muhammadu baya so in tambaye shi, baya so in masa tambaya, shi yana so kawai shi ya dinga tambaya, ya bari in tambaye shi mana. Me yasa yake gudun in tambaye shi to?
sake mun tambaya baka ban amsa ba.
kenan awa ɗaya kenan muna fama domin kaga shi malam ne, kai kuma malami ne, domin jama'a duniya su fahimci abin da kuke son ku karanta.
Ehem. To yanzu misali na kawo, ina so in kawo bidiyoyin da shi ma ya yadda da su a matsayin bidiyoyi ne, me yasa ya yadda da waɗannan bidiyoyin to?
Mu ga
Shine maganar da nake so in kawo. Ai su ne abubuwan da na tattauna, Malam Muhammadu.
Ya ce maka na yadda da su, baka ma kawo su ba fa, ka kana mun ƙarya.
Yanzu to
Me yasa kake haka? Ni tambaya ne maka ban amsa. Malam Muhammad bai kamata ya mun ƙarya ne ce bidiyon da ne da su ne kuma na yadda.
ka yadda da, ina zuwa. To shikenan.
To ya
Ka yadda da Usbu Abdul Wahhab din ko baka yadda ba? Kawai maga tambayan ka mu wuce wajen. Ka yadda ko baka yadda ba, shikenan.
Am samun tambaya na cewa na yi, da Allah ka saurare ni, don Allah kar ka samu baki.
To ina jin ka.
Na kila ba don Allah.
Eh, ina jin ka.
Muhammad ka ce kada sa.
Eh, ina jin ka.
Nace a zaman da kai da bakinka kace ana maimaita bid'a kan maulidi.
Shin ba wasu abu bidi'o'i ne sai maulidi? Shine na baka amsa, na ce maka ga waɗannan abubuwa muna magana kansu. Jawharatul Kamal muka ce biɗa ce, manzo Allah da yau bai sani ba. Salatul Fati biɗa ce, manzo Allah bai yi ba. Kewaye kyalle biɗa ne, manzo Allah bai yi ba. Yin rawa ana zikiri ana doka ƙirji, manzo Allah bai yi ba.
Su ne darussan da muka yi a yau, ina zuwa. Shi ne topic ɗin da muka yi a yau ɗin?
Gaskiya bar dokta na karewa shi sa tsarin da bai kyau.
Malam, kaga yanke ni ko? Ka gani?
Gaskiya da kabar ya gama Shi ke filin ka ni, Malam Ahmad, filin ka ni.
Kaga yanke ni ko?
Ke zai ke da filin.
Malam Muhammadu, kana ji na? Mun canza fa tsarin da muka ɗauko, magana ta gaskiya.
Ke ka fada ni shi Kansa.
Mun canza.
Ke ka fada Ba abin da suke Mai maulidi maulidi.
Kana ji na? Abin da na faɗa.
Malam
Ka gani?
Ko maulidi kai ka faɗa.
Ka faɗa.
Kai ka faɗa.
Malam, ka faɗa.
Ina zuwa. To ina zuwa, saurare ni. Ni fa ba maganar cewa ba haka na faɗa ba. Abinda nake magana a ka'idar tattaunawan mun, zai tambaye ni biyu in tambaye shi biyu. Ya tambaye ni biyu in tambaye shi biyu. Wannan su ne tsarin. Amma me dalilin da ya sa shi yana gujewa in tambaye shi? Har yanzu ba a bani dama in masa tambaya ba. Shi yake ta tambaya.
Ka tambaye shi kaman ka yi masa tambaya kaman mini ranan da annabi ke azumin mi kenan? She ya ce zalika yau.
Ai a jikin tambayarsa ne. Ai a jikin tambayoyinsa ne. A jikin tambayoyinsa ne, ba special tambayoyina ba ne.
A'a.
A bar ni ma in masa tambayoyin. Ai wallahi in dai da wato abin da nake tunani, ina da abubuwa da zan tambaye shi ga sunan, me yasa yake guduwa su?
Muhammad.
Na'am.
Malam Muhammad.
Na'am.
Ke yi tambaya. Tun da ya kasa amsa nawa, shi ne tambaya. Na bashi. Ya kasa amsa nawa.
Yawwa, Alhamdulillah. To yayi, a wannan ai ba tambaya ne kai ba. Ban yi ma tattauna waɗannan abubuwan ba, saurare ni ma in yi tambayoyi guda biyu.
A cewa kai ba mu magana sai kan maulidi, yace maka waɗannan abubuwa ka yarda muna magana a kansu, ka yarda?
Yawwa. A amma na maulidi kuka fi yi, ai dama ba cewa ba ku yi duka ba, amma wanda kuka fi nanatawa maulidi, haka kuma magana na take, ka koma ka saurare ta. So amma maganar da nake faɗa a nan, To ka bar yanzu in tambaye ka.
Maulidi. Saurare ni.
Ka bar ni yanzu in tambaye ka, ai tunda na baka magana amsa maka. To na amsa maka ai.
Kaga abin da ya sa muke maimaita maulidi.
Na amsa.
Imam Ahmed, bari ya gaya muna abin da yasa suke maimaitawa, she ka tambaye shi.
Yawwa, ai tambaya ta ne. Abin da ya sa muke maimaitawa a wannan zamani, a wannan zamani babu musiba da sharri irin maulidi.
Malam Ahmed, muna jin
Ka san ana zinace zinace ranar maulidi?
A wajenka. A
A wurin
Ka gane?
wajenka.
Ana zinace ranar maulidi.
A wajenka.
Akwai yarinyar da za ta fito, da Allah ce saurare ni mana. Bayan mun tambaya zan ba shi amsa ba.
Na'am.
Ha, kar ka interrupting ɗina. Yace me yasa muke yawan magana maulidi? Yace dalili shine ba sharrin da ya kai maulidi a bid'ar take wannan zamani. Ranar maulidi akwai yaran mata suke fitowa a zo a sa albarka, duk wanda ya shafe ta ya zo ya sa albarka saboda murnar zuwan manzon Allah.
A ina aka yi?
Akwai wata yarinya budurwa tana ta kewayawa tana gudun jile wai da murnar zuwan manzon Allah. Kuma irin wannan magana a bakin su suke ji cewa ranar maulidi in kai komai ma godiya ne. Ba su tabbatar da su ba.
Suwa suka faɗa?
Wannan musiba da sharrin muke magana a kanta.
Ina zuwa.
Sai yasa muke magana.
Malam Muhammad. To shi kenan, yana ka gama. Ka gama.
Akwai da in ka sha giya ma ran maulidi da gafarta maka.
Ka gama.
Ba sani ba.
Ya kare.
Akwai da in ka sha giya ran maulidi in dai dan aihuwar manzo Allah ne an gafarta maka.
Doctor, Doctor, mun fahimce ka.
Akwai sharrin da yake wannan?
Malam Ahmad, Doctor ya kawo abin da yasa suka yi maimaitawa domin a wurin su ba wani sharrin bidiyan da ya kai maulidi.
Shi ne. Shi ne dalili. Sai maulidi.
A wurin su.
A wannan zamani.
Su 'yan sunna. Ba wani
Wannan maganar waye ya faɗe ta? Waye ce ba abun da ya kai maulidi sharri? Waye faɗe ta? Annabi ne ya faɗe ta kowa? Ya faɗa, waye faɗe ta?
Physically muna gani, physically muna gani.
Wa ya faɗi maganar kan? A ai shari'a muke bi. Wa ya faɗe ta a addinance, wa ya faɗi haka?
Ai ko Ran maulidi kai ma Abu ya faɗa kace ran maulidi komai zai dai.
Malam Muhammad. Malam Muhammad. Malam Muhammad.
Maulidi wai in ya dace da shari'a.
Ka bar shi yana magana kuma? To.
Doctor, yanzu ya isa, za mu je na gaba. Shi zai maka tambaya.
Mu je na gaba, ga tambaya na gaba. Ga tambaya na gaba.
To ya doctor, ya muka yi ɗazu?
Ke ka ba
Tambayan waye ne?
Tambayan ka, i tambayan ka, i tambaya.
Yawa, ka ba Malam Ahmed dama ya yi tambayansa.
Bismillah. I dama yayi tambaya.
To, a tambayan da zan maka, yawa, tambayan da na maka.
Tambaya Za ka yi. Tambaya guda nawa da ka yi?
Eh, tambaya bari in maka guda uku kawai, sai kai ma ka yi uku.
Ah, to bismillah. Bismillah.
Yawa, tambaya ta farko, da Allah a kula, na ce tambayoyi guda uku.
Na ce tambayi guda uku. Zan in Allah da zan yi su, ina gama kai ma ka yi naka. Ina in muna bin abun a haka, insha Allah ba matsala. Da Allah, waye Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya kasa tauhidi zuwa uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat? Na kawo misali a nan.
A malam ba shi yayi. Wanga ba batun maulidi.
Na kawo A'a, a cikin karatu na ai na kawo su a matsayin bidiyoyi ne.
Shikenan, shikenan, shikenan.
Na'am.
Ka gama tambayan?
Na farko kenan, tambayan farko.
Eh, na gama tambayan farko. Ya amsa min wannan tukuna, sai mu je na biyu.
Yawa, na ce ba kana son baka amsa ko baka son baka amsa?
Eh, ina so ka bani amsa. Ina so a annabi ne ya kasa?
Ka yadda
A'a, ni fa tambayan da na yi.
Doctor bai buƙata tambaye shi, yayi tambaya, shi ya bashi amsa. Malam.
Annabi ya yi kawai, annabi ne ya kasa haka, shikenan amsa tambayar.
Kana ji ko?
Yawa.
Kana ji ko? Ka samu da ya wasu wannan tambaya?
Na'am.
Akwai magana da ya a bayan nan ya ce Ibn Hajar.
Ba fa wannan ba, ba wannan ne na tambaye ka ba.
Tsaya mana, haba, ka tsaya mana.
Ba shi dama, ke da ba shi dama.
Ai, to amsa zan baka ai.
Sai mu dawo da shi.
To, ka bani mana.
mu dawo da shi kan Magana.
To na barka.
Yawwa. Kace Ibn Hajar da ya zo wajen magana fi'il shukuri, sai nace maka aban nassi, sai kace a istinbadi yayi, haka ne? Itimin kenan ka yarda da istinbadi?
Eh, haka ne, Haka ne, ƙwarai da gaske, haka muka yi da kai.
To in ka yarda da istinbadi, ka koma wajen Darumi. A Fatiha an fitar da kasu tauhidi, bari ka ji. Tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat, tauhidul uluhiyya. Na farko ce alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin bi ma'ana ubangijin talikai, kaga daga rabbu kenan. Ka yadda Allah shi ya rene ka, Allah shi ya halicce ka, Allah shi ya baka abinci, shi ya raya ka, shine rabbul alamin. Kaga an samu tauhidul rububiyya daga rabbu ne. Can sai kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimako, kai kadai muke bautata ma. Kaga nan an samu tauhidul uluhiyya, a bauta ma Allah shi kadai. Kaga bi sun fita. Na uku da kace arrahmanir rahim, mai rahama bai jin kai, wannan sifofin Allah ne, ba za ka kira wani mai rahama ba, ba za ka kira wani rahimu ba. Dole a tsarkake Allah daga sunan nan, shine ake ce tauhidul asma'i was sifati. Wannan shine amsan ka, kaje ka koma Darimi shi ma ka kasa haka.
Yawa, to tambayan da na maka kawai nace annabi ne ya kasa shi haka, amsa nake so kawai ka bani amsa, annabi ne ya kasa shi haka.
Istinbadi ne da kai, istinbadi ne, istinbadi ne.
A'a, amsa nake so ka bani, annabi ne ya kasa haka, shikenan.
A istinbadin da kai
Annabi ne ka ce mun eh ko a'a, annabi ne eh ko a'a. Kai fa kake gaya wa mutane, kana ce musu ya kamata in an tambayi mutum eh ko a'a.
Nace ba Malam Muhammad ya saurare ni, Allah saurare ni.
Shi yasa
Ni tambayan da na maka ba.
Malam Ahmed, idan na Idan na fahimci doctor wai abin da ka yarda da shi, abin da ya doke baka hujja da shi.
Tambayan da na maka.
Shi ne kawo maka, ka ce ka yarda da
Eh, a'a, ba haka ba, ai yanzu tambayan sa ni na yadda da wancan maganan da na gaya masa haka take, amma wannan maganan da yayi ta annabi ne yayi ya kasa haka, kawai maganar da na tambaye shi, eh ko a'a kawai.
Yes or no. Haka nan ne.
Yawa, kawai shi.
Istinbadi ne, istinbadi ne da yarda da shi. Istinbadi ne da yarda da shi.
To kana maganar istinbadi, annabi ne yayi hakan ko ba annabi ba?
Shi kuma
Amsa fa guda ɗaya, eh ko a'a kawai.
Ya yarda da shi ko ba annabi ba.
Kake ce guda ba farillan alwala kake guda bakwai ne, manzo Allah ne ya ce bakwai ne, istinbadi ne. Farillan sallah da aka ce 15, manzo Allah ne ya faɗa, istinbadi ne.
In na fahimce ka, ba annabi ba kenan ya kasa ta haka? Ba annabi ba ne kenan?
Allah ka saurare ni, Malam Muhammad, Allah kake saurare, ina magana sai yanke.
Ba magana yankewa, ba na yanke ka, ba na yanke ka, doctor.
Wai baka Saurare ni ma, ai dan baka dama.
Ina jin ka. To, ina jin ka.
Kana ji na? Da Allah ya saurare ni, kada ya samu baki. Istinbadi shi ya kawo, ba ni na kawo ba. Yace Ibn Hajar ya kawo istinbadi. Ya kuma
Kwarai haka ne. Na yadda kuma da wannan.
Ka bani na gama, don Allah, ka bani na gama, ka bani na gama. To tunda ka istinbadi, kaga sai a kafa maka hujja da shi, a ce ma shi ma Darimi yayi istinbadi na kakkasa tauhidi zuwa uku. Ni ma na fassara maka, da samu maka shi a Fatiha ma tukunna. Shine nake cewa shin kasa alola a ce farilla bakwai ne, manzo Allah ne kasa, ba shi ba. A ce farillan sallah 15, ba shi ba. Sunonin sallah kaza, ba shi ba. Rukunan aikin haji a ce huɗu ne, ba shi ba. Rukunan imani a ce kaza, ba shi ba. Rukunan musulunci a ce kaza, ba shi ba. Istinbadi aka yi. Istinbadi kuma wannan lissafin
To alhamdulillah, ni fa tun na san wannan. Tun na san wannan, na san istinbadi, tun na san mai istinbadi. Ni tambayan kawai da na maka, Annabi ya kasa ko ba annabi ba, shikenan. In ka bani amsa, wallahi mun wuce wajen ne kawai. Ni bana bukatan wannan, duk na san waɗannan su istinbadi. Ai shine da ka tambaye ni akan Ibnu Hajar, nace maka eh, ƙwarai istinbadi, kaga na baka amsan ka kai tsaye. To amma wannan shi din annabi ne yayi?
Shi ma muka ai mun daidaita anan, ai mun daidaita.
A'a, ba mu daidaita ba. Ba mu daidaita ba. Bari ka ji. Bari ka ji ni ma. A'a, istinbadi na ce maka na yadda, abunda ban yadda ba cewa annabi ne ya raba haka ko ba annabi ba. Dan Allah mu yi abun don Allah. Tambaya, annabi ne ya raba ko ba annabi ba? Kawai shi kenan.
Na ce maka farillan alola, ai ba manzo Allah ne ce bakwai ba. Farillan sallah.
Yawa, ka yadda ba annabi kenan, ba annabi kenan ya kasa haka ba.
Ni ko ba annabi bane.
Yawwa, shi kenan.
Sabuwa ba istinbadi ake yi. Ai yana da kawo masa waɗannan abubuwa.
Wai istinbadi ne, to tun da ka san istinbadi ne ba magana annabi.
Me ina zuwa.
Ne yake faɗa ba.
Yanzu masu sauraron mu, kana ji na, Malam Muhammadu?
Ai sauraro na ne.
Malam Muhammadu.
Shi kuma Malam Muhammad.
Ina sauraron ka da kyau. Ina sauraron ka da kyau. Kana ji na, doctor?
Ai amsa nake baka.
Tambayan nan fa, tambayan nan da na maka wallahi ba ta bukatan wani damuwa a cikinta. Guda ɗaya ne amsar. Annabi ne ya kasa ba annabi ba? Annabi ne ya kasa, eh annabi. Shikenan. Yanzu a cikin waɗanda muke maganan nan da yawa masu sauraron mu akwai wanda ma ba su san meye istinbadi ba. Amma kaga tambayan da na maka, idan ka ce annabi ne ya kasa, kaga shikenan sun fi fahimta. A ba annabi ne ya kasa ba, kaga za su fahimce ka a lokaci guda.
Kace ba su sani ba ka kawo, ba sani ba ka kawo, kuma baka yarda da shi ba ka kawo.
Shine nake maka magana. Shine nake maka magana yanzu. Manufa kasawan ba annabi ya kasa ba kenan, kawai maganar kenan.
Ai na ce maka ba annabi ne ya ce uku ba ne. Na ga wannan na baka amsa ai.
Yawa, alhamdulillah. To kaga haka doctor, haba doctor, haba doctor. Haba doctor, da ba mu wallahi da tuntuni mun tsallaka. To naji alhamdulillah ba annabi ba ne. To naji daɗi. To mu je tambaya ta biyu. Ba annabi ba, mu je tambaya ta biyu. Ba annabi ya kasa ba, mu je tambaya ta biyu. To eh mu je. Yawa, tambaya ta ta biyu ita ce a game da abun da ya shafi kaifiyar tafsiri na watan Ramadana wanda muke yi a yanzu, irin wanda muke a cikin masallaci, in ja maka baki ka fassara a cikin watan Ramadana har ƙarshen watan, annabi ne ya yi wannan?
Ka gama? Ka gama?
Eh, na gama, iya tambaya na kenan.
Don Allah ba za ka samu baki ba, za ka bari maka bayani filla filla har masu sauraro su fahimta.
Haba, haba, haba doctor, haba doctor, ai na barka, na barka kai filla filla, ni dai tambaya na ka sani. Ita ce annabi ne yayi kawai shikenan.
Yawwa, to za mu koma abun naka. Istinbadi.
Shi ma istinbadi ne?
Akwai abin da ake ce, da Allah ka saurare ni.
To.
Ka saurare ni mana. Ka ce alƙawari ba za ka samu baki ba. Da Allah Muhammad.
Na shiru, na shiru, kai haƙuri.
In dai kana yi don fahimta ne, don kai ka fahimta, wasu sauraro su fahimta, bai kamata ka samu baki ba.
Na yi shiru, na yi shiru doctor, na yi shiru.
Ba akwai abin da ake ce masa istinbadi, akwai abin da ake ce masa wasa'ilul da'awa. Wasa'ilul da'awa ɗin nan ina aka samo ta? Hadisi da aya. Don ahlus sunna ba sa kafa hujja sai da aya da hadisi. Na farko aya da Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika. Allah ya ce ya kai wannan annabi, isar da abin da aka yi maka wahayi. A ga manzo Allah kai ce yadda dai isar da wannan da'awa ta su ko wahayinsa ba. Ɗaya kenan. Sai manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Ku isar mini da wannan sako na addini ko da aya ɗaya. Manzo Allah bai gaya wa masu isarwa ba, da mu da kai da sabai ga yadda za mu isar. An bar mutum kowa a hikimarsa da yanayin mutanensa da yanayin wurinsa, shi dai almuhimmu ya isar. Da manzo Allah ya faɗi kaifiyar isarwan, to in wani ya saba masa yayi bid'a. To da manzo Allah bai faɗi kaifiya ba, sai ka ce to duk wani abin da zai taimaka a kiran mutane, a'a rubuta littafi ne, shi ma da'awa ne. Tafsiri cikin azumi ne, shi ma da'awa ne. Kuɗuba ne, shi ma da'awa ne. Rubuta mujalla ne, shi ma da'awa ne. Rubuta a kira na dawat da muhadarat, shi ma da'awa ne. Saboda ba a ƙayyade da lokaci ko guri ba. Yasa tafsiri in ka fassara shi cikin azumi daidai ne.
In ka fassara wajen azumi daidai ne, an ja maka baki daidai ne, ba a ja maka ba daidai ne, isar da da'awa ne. Ita kuma sai isar da da'awa ba a faɗi kaifiyar ta ba. Kai dai inda ka gaisa waƙa maka mutane za su saurare ka, da daddare ne je ka, da rana ne je ka, abun hawa da ka hau je ka, da kafa da ka tafi je ka. Wanda su ake ce musu wasa'ilu wa asalibu da'awa. Su wannan ba kaifiya. Yau da manzo Allah ya faɗi kaifiya, wanda ya saba yayi bid'a. To tunda manzo Allah ce ballighu anni walau aya, ku isar ko da aya, kaga bai faɗi kaifiya ba. Da kan kai tafsirin cikin Ramadana da'awa ce, an ja maka baki da'awa ne, ba a ja maka ba da'awa ne, ka karanta hadisin manzon Allah ka fassara kai da kanka da'awa ne. Wani ya ja maka kamar yadda muke ga ake jawo shehi mu a nan DATV Bauchi, a ja masa ya fassara, da'awa ce. To haka nan in ban da jahili ba wanda ya shigo da waɗannan har ma ke ba mai irin wannan tambaya in ba jahilci don isar da ba a buƙatar
To assalamu alaikum. Eh, to ka yi bayani. Ba ka yi bayani. Ina zuwa. Doctor. Doctor. Ka yi bayanan ka gama, doctor.
Wala Ahmad
Kana doctor. Salamu alaikum, doctor.
Bismillah.
Yawwa magana, yawwa magana kana ji to. Dama maganan da nake faɗa, annabi wannan ɗin kawai shi ne.
Bismillah.
Iya magana na kenan, annabi ya yi shi kenan, ya yi ko bai yi ba shi kenan. Na?
Ai ba karatu ne masa magana ba, ai magana sa ne take ban dariya, ai ba aya ya ja ko hadisi ba, magana sa ne zulla. Dole ko magana tana yi wani baka dariya.
A yanzu duba, kana ji doctor?
Saurare ni ka ji. Kana ji na?
Doctor, tambayan da na maka ba.
To ka bari ba.
To ai na tambaye ka, nace annabi ya kana tsawaita fa magana, istinbadi ni da kai duka mun yadda, ni da nace maka akwai bidi'a mai kyau ma balle kuma istinbadi. So, ni maganar da nake faɗa maka yanzu, abin da nake gaya maka, annabi ya yi wannan ɗin shi kenan, amsan da nake so, eh ya yi ko bai yi ba.
Yawwa. To za ka saurare ni amsa.
Shi kenan amsa na ya fito. Na?
Yawwa. Abinda manzon Allah ya faɗa ko bai aikata ba ya zama sunna. Abinda aka yi a gabansa bai musanta ba ya zama sunna.
Na?
Abinda ya aikata ya zama sunna.
Duk mun san wannan.
Yawwa. To da yake balligu anni walau aya, ya faɗa ko bai faɗa ba ku isar? Ya faɗa?
To ina zuwa.
Balligu anni walau aya, kai magana mana.
Ina zuwa, saurare ni, ina saurare ni, ballighu anni walau aya. Yanzu shikenan mai maulidi ma zai iya cewa akan annabi zai iya maulidi, saboda shi ma son annabi in an karantar ballighu anni walau aya, tunda addibu auladakum ala salati khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ali baiti wa qira'atil qur'an.
Wannan hadisi wa mai rauni ne da Allah.
Ku ladabtar da ƴaƴanku a misali kenan.
Wannan hadisi shi da Allah mai rauni ne.
To shikenan, to ballighu, to shikenan, to shikenan zai kafa hujja da waf'alul khaira, zai kafa hujja da waf'alul khaira kenan, zai istinbadi ya kafa hujja da waf'alul khaira, zai kafa hujja da ballighu anni walau aya kenan.
Nace ba wannan hadisi mai rauni. Allah ba hadisi mai rauni. Ya tafiya da Ka gama?
Da nace mai koyarwa a so annabi, mai koyarwa a so annabi ya tara mutane ya karantar da mutane waye annabi, shi ma zai yi amfani da ballighu anni walau aya kenan.
Ka gama? Malam Muhammad, Malam Muhammad, Malam Muhammad, Muhammad, Muhammad.
To kai ka faɗa.
Na'am, na'am.
Kaga magana suna wajen maulidi ana
To ina zuwa doctor, manufa dai kawai annabi bai yi ba kenan.
tambaye shi
Ina zuwa, manufa annabi bai yi ba kenan.
Malam Muhammad saurari Muhammad saurari
Yanzu maganar na maimaitawa.
A'a, baka sau ai baka bani amsa ba.
A wajen ikama, wajen ikama. Nace ba, nace ba.
Malam Muhammad, ai ban gama tambayoyi na, saura ɗaya fa.
Kenan ba mu son sa, a wajen tahiya, a wajen tahiya.
Doctor, ya kake sauri? Saura ɗaya a tambayoyi na.
Dokta, mun sauke ka, sauke ka maimaitawa. Maganar na maimaitawa.
Doctor, doctor,
Kana ji na?
hello?
Saurare na, saurare saurare.
Kana ji na, doctor? Baka bani amsa na ba, kuma akwai saura tambaya ɗaya fa kana tsallakewa.
Ana cewa ana karanta ina nufin
Doctor,
Na sauke ka. Dokta, mun sauke ka, maimaitawa, maimaitawa.
doctor,
Insha Allah, Allah.
Magana ta, magana ta.
Eh, ina maimaitawa, maimaitawa. Ina maimaitawa sosai.
Kuma ka gaba, kuma ka gaba.
doctor,
Ina gurin kuma, ina gurin kuma.
dama tambaya na ba? Doctor,
A'a, dokta ya sauka, bar mu kai ka kwala na biyu,
Na biyu,
ko mu duba mu dasa aya insha Allah.
Malam, Malam Muhammad, Malam Muhammad,
mu dasa aya insha Allah.
Na'am, na'am.
ina so da ka dawo mun da Dr. Idris mu karasa wannan dama tambayoyi na guda uku. Idan na karasa sai ya isar da nashi tambayoyi saboda muna fahimta, eh ka dawo mun da shi gaskiya.
To shikenan zan dawo, shikenan zan dawo da ka buƙata dawo da shi, zan dawo da shi.
Dawo da shi, zan dawo da shi.
Eh.
Kar ka amsa tambayan, kar ka kira kowa ma kawai. Ina gani daga kansa ni ma zan sauka ba gaskiya, time ɗin kaga yadda muka tsara.
Eh, amma ya mu sai kan mutum guda mu tashi
Eh, amma ya kan mutum guda mu tashi haka. Ya kamata
Eh, ka dawo mun da ka dawo mun da Dr.
mutanen da suka suka ba mu suka ba mu lokaci
Idris.
Suka ba mu lokacin su.
Kana jin malam? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina ganka.
Ina ganka.
Nan jinka sosai.
Nan jinka sosai.
Kana ji na? Kana ji na? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Magana na na maimaita
Magana na maimaita A wurina ne.
a wurina ne.
Okay.
San me yasa magana na sauka
San me yasa magana na sauka na dawo yana maimaita kuma.
yana maimaita kuma. Amma yayi yanzu zan call doctor.
Amma yayi yanzu zan Call doctor.
Lokacin mu ya wuce gaskiya irin akan ga ba samu fahimta bai min daɗi.
Lokacin mu ya wuce gaskiya irin akan ga ba samu fahimta bai min daɗi.
Salamu alaikum doctor.
Yawwa.
Salamu alaikum doctor.
Yawwa, nace ba. Yawa.
Wallahi
Yawa, ana
Wallahi bin
Doctor.
Na'am.
Ana ji na?
Na'am.
Na'am.
Yawwa, nake ce masa ba. Manzon Allah ya ce ballighu anni walau aya. Walau aya. Ku isar mun ko da aya ɗaya. Aya ɗaya. Manzon Allah ya faɗi kaifiya. Balle mu san bidiya da shiga, bidiya da shiga, da shiga ba mu amsa, ba mu amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Yawa doctor, da zaka fahimce ni fa, tambaya na fa ba ta haka ka fito ka bani amsar ta ba. Kuma tambaya kake mun a cikin tambaya. Ni magana da nake faɗa kawai cewa yawa nace annabi yayi wannan tafsiri na cikin watan Ramadana tare da mai jan baki, shikenan. Eh, yayi kawai, bai yi ba, shikenan ne abin da nake nema. Amma istinbadi ka sani na sani. Istinbadi duk ba mu da matsala da wannan da kai. Eh, mun yi daidai da kai akan istinbadi, ba ni da saɓani da kai.
Ka gama, ka gama.
Eh, na gama.
Amma ka ban mamaki cewa wai ba shi kai mun tambaya ba, tambaya ba.
Eh, abunda na tambaye ka na ce maka annabi yayi kawai, yayi ne ko bai yi ba, shikenan.
To ka saurare ni mana. Saurare ni mana.
Eh, na saurare ka doctor.
Ka ki ka saurare, ka ki ka saurare.
To ai baka bani amsa ba.
Na farko abin da ke wannan ka gane, kai da.
Doctor. Eh, doctor.
Kuka yadda da wannan shirme ba. Wai in kai mutum tambaya shi ne maka tambaya, shi ne maka tambaya. Ka shigo da wannan kai, ka shigo da wannan kai. Abin da na sani program wasu abubuwa ko da ba kan to ba kan to ba, zama maudu'i, zama maudu'i sun zama. Ka taba jin wani program jin tambaya in ya ba da tambaya don a ba duk duniya. Ai na yi mamaki da kai cewa abubuwa da man kai ka kawo da kake tattauna
Doctor.
Da kai an yi ne akan maulidi, amma yau da ka zo ka shigo da magana
Eh, duk na yi su a duk karatu na yau na kawo su, har baka gani littattafai ba doctor? Baka gani ba? Na kawo su duka, ka gani duk karatu na yau, ka gani, ka gani doctor, duk waɗannan fa su ka gani. Ka gani doctor? Ka gani doctor? Ka gani doctor? Duk waɗannan abun da yasa kaga kai kake cewa wani lokaci kana ji na doctor?
Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.
Doctor, assalamu alaikum doctor. Doctor.
To doctor yayi, za mu bar ka sai magana, sai mu sauke ka don
sai magana
Doctor, kana ji na?
Gagara warware su.
Malam Muhammad, doctor bai amsa mun ba wannan tambaya, bai amsa mun tambayan nan ba. Ni abun da kawai na tambaye ka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi tafsiri a cikin watan Ramadana tare da bai ja masa baki, shikenan yayi bai yi ba, ni ka gama da amsa na.
A jamun baki ban mun baki ban aya nan muka samu, nan muka samu, nan muka samu, nan muka samu, ba wani kaifiya ba, kaifiya ba.
Na'am. Okay. To kana da dama ka yi musabaka, kana da dama ka yi maulidi, kana da wa ballighu anni walau aya, ka yi maulidi, ka yi musabaka, ka yi komai kenan.
Na'am, Doctor, ka yi hankuri mu sauke ka.
Ya koma musabaka, kaga ya koma musabaka,
Ka yi hankuri mu bari.
Malam Muhammad, a matsayinka na ya riƙa fita, ya riƙa fita, kaga da barin kaga kaga shi ko kaga shi ko ya kowa
Eh, doctor. Doctor, ni fa ba musabaka ba ma nake magana yanzu. Tafsirin masallaci tambayan ka nace annabi yayi, kawai ka bani amsa yayi ko bai yi ba, shikenan an wuce.
maka ya yi ya yi ya ce ayi ya
Eh? Tafsiri din wani hadisi, ka ja hadisin, ka ja hadisin,
ce
ka ja hadisin.
ne walau aya, ne walau aya, hadisi ballu walau aya, ballu walau aya.
Tafsiri jam'i a cikin masallaci a cikin Ramadana tare da mai jan baki, duka annabi yayi kenan.
Sai ko ya halatta, sai ko ya halatta, sai ya halatta.
Waye ya fassara wannan ayar da hakan? Waye ya fassara ta da haka? Eh, doctor.
Wace ayar?
Waye wannan ayar da ka ja ballighu anni cewa za tafsiri ka tafsiri ina zuwa tafsiri a cikin watan Ramadana.
Wace ayar? Shi ne shi ne
Wa ya fassara ta da cewa tafsiri a cikin watan Ramadana za ta iya shiga ciki? Kawai ni maganar da nake nema kenan.
Malam Muhammad, da Allah ka dawo, Malam Muhammad, da Allah ka dawo da mutum.
Wa ya fassara ta da cewa tafsiri a cikin watan Ramadana za ta shiga cikin wannan ayar? Misali.
Hadis ce, hadis ne ballighu anni walau aya.
Ballighu anni walau aya.
Ba aya bane, amma wannan kuskuren halisi ne malam.
Hello?
Aya bane, amma
Hadisi so fahimci maganar, hadisi ne yake jawo, waye ya fassara ta da cewa tafsiri a cikin watan Ramadana shi nake nufi. Wannan khata'ul lisan, khata ne, karka damu da wannan. Kawai maganar da nake faɗa, waye fassara wannan hadisin da cewa tafsiri a cikin watan Ramadana da mai jan baki zai shiga ciki?
Saurara, Kana ji saurare ni, saurara mu. Na ga abin da ya ban mamaki na biyu, na ga abin da ya ban mamaki na biyu, na faɗi abin da ya ban mamaki na biyu, da ya ban mamaki shi ne.
To doctor,
Ni na kan yi mamakin waɗannan mutane, yi mamakin waɗannan mutane.
ai ba abun mamaki.
Wanda kake yi kai ma ba ta wa mutane, ba ta wa mutane kai dan
Kai yanzu kawai saboda na tambaye ka annabi yayi, kawai ka bani amsan yayi ko bai yi ba ya gagara daga gare ka?
Ba fahimta, ba fahimta, za mu sauke don Allah.
Doctor, ba a fahimtar me kake yi ba fa doctor.
Ba fahimta cikin karatun da muke yin ga yau.
Allah ba a fahimta.
Wallahi sam.
Ni tambayan da na maka da ka ce wallahi
Na'am, na'am,
Ana ji na, ana ji na, ana ji na,
doctor, abun da yasa kai
na'am.
ana ji na, saurara, da saurara.
abun da mutane ba za su fahimta ba.
Bai yiwa mun yi
Malam Ahmad, Malam Ahmad, da kake
Mun yi
fiye da awa 1 ba saurara ba saurara
Ni tambayan da na maka fa guda ɗaya ne kawai. Wallahi doctor, kaga zuciyata a buɗe take doctor.
yayi yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Ku ƙoƙari a saurara, ku yi na malumma mai yawa mai yawa har wa yau bai baka dama, shi kuma yana gan baka bashi dama.
Zuciyata a buɗe take doctor. Ni tambayan da nake yi kawai tsakani da Allah na tambaye ka. Idan ka ce mun bai yi ba, sahabbai yawa sahabbai ba su yi ba amma akwai istinbadi, shikenan magana ta ƙare.
Ku yi ƙoƙari kowa ya hankuri.
Kaga amma na tambaye mun annabi bai yi ba, shikenan me na mu riƙa ja in ja haka?
Yanzu ka saurare ni ka ji. Yanzu ka saurare ni ka saurare ni ka ji.
Annabi bai yi ba amma akwai istinbadi, shikenan kaga mun fita a ƙare.
Saurare ni ka ji. Malam Muhammad, ka ce saurara, ka ce saurara.
Na
Ya hankuri ka saurara, ya hankuri
Wato matsalar su baya saurara, matsalar su baya saurara.
Magana ka
Ina saurara, ina saurara.
Baya saurara, baya saurara.
magana ka na ƙarshe,
Ina jin ka ai yanzu.
Magana ka na ƙarshe.
Baya son ji a jikin kare samun baki, kare samun baki. Yayi shiru, yayi shiru, yayi shiru, yayi shiru.
Ina jin ka ai doctor.
Ka Allah Imam, ka Allah duk Imam, ka duk na munazara.
Ina jin ka.
In uwanka yana, in uwanka yana ko da ka ji abin da bai maka daɗi, abin da bai maka daɗi. Zo lokacin sai kai, zo lokacin sai kai.
Yanzu
Don Allah ina ka bi wani irin ka'ida, wani irin ka'ida. Ko bakin ko bakin wurin ka, wurin ka ni ba
yanzu kai kana hukunci, kai kake fa hukunci a yanzu, kai kake hukunci. Yanzu kai da kanka kake hukunci, amma masu sauraro
To mun gode,
ba.
ba shi sa doctor gode baka magana Malam Ahmed, shi kuma ya hankuri.
Ba shi sa doctor mun gode Magana Malam Ahmed shi ne hankuri, gode don Allah.
Gode Allah, don Malam Ahmed bai baka da yana gan dole ya shi ya kamata.
Don Malam Ahmed bai baka da yana gan dole ya shi ya kamata.
Shi yasa
na
Shi yasa
Malam
wato salamu alaikum.
Malam son yanka hukunci tsakanin amma ba juna da saulara ba mu fahimta.
son yanka hukunci amma ba ba juna da saulara ba mu fahimta. Ba me yake yin ba.
Me yake yin ba.
Wato abin da yake faruwa kana ji na Malam Muhammad?
Malam Muhammad.
Na'am, na'am.
Shi yana cewa bana sauraron sa, amma ni ba zan ce ni ne, wato shi ni ne bana sauraron sa ko kuma a'a, ba zan faɗi wannan ba, amma masu sauraro sun san wa yake sauraron wani, waye baya sauraron wani.
Amma
Ni ba zan yi hukunci akan haka ba, amma watakila shi a ganin sa haka. Shi yanzu yana gani kamar ni ne bana sauraron sa, a shi ne ba, ni kuma ina ganin shi ne baya sauraro na. Ka gani? Yanzu shi yana ganin ni ne bana sauraron sa, shi kuma yana ganin ni ko ina ganin shi ne baya sauraro na. Ka gani? To kaga abun haka yake. So babu matsala.
Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Doctor, doctor, to doctor, kai doctor, doctor,
Kai ne baka sauraro na, ne baka sauraro na.
To yanzu doctor, ka yi magana ka doctor, ka yi magana, ka yi magana doctor, ka yi magana.
Yawwa, to alhamdulillah, to alhamdulillah. Ya mun tambaya magana da wadda kuma gazawa ne ana munazara ne ko wani abu waje can, abu waje can da shi ya tattauna, da shi ya tattauna. To amma to amma duk zan ba shi amsa, zan ba shi amsa.
A na kawo shi.
Ba shi amsa nake cewa ya sai mun koda da aya wajen cewa ɗin nan bai faɗi cewa ɗin nan bai faɗi iya ba. Ce a tafsiri zaka cikin Ramadan da kanka maka a jan al'amarin zuwa yanayin da ka samu.
Dokta, ana ana Ga ana rubutawa kamar ga ana rubutawa kamar na ina jin muryan.
Yanayin da ka samu. To To
Ina jin muryan. Sai bari mu duba ko mun magance wannan. Bari mu duba ko mun magance wannan mu.
To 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 to
Bari mu duba. Bari mu duba.
To.